أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana, yau muna 9 ne ga watan Jumada a Saniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 shekara 2021, inda kamar yadda aka sani, wannan makaranta ta sunanta wa kanta duk wani abu da zai taso, wato za ta yi ƙoƙari fuskantar wannan abin gwargwadon abin da yake ainihin wato tasowa. A yau mun sa cewa za mu tattauna akwai wasu hukuk da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shine sharaɗi ko ƙa'ida wajen zaman mace da mijinta. Domin lura, mafi yawancin mazaje yanzu ana samun matsala ta yadda za mu faɗi dalilin da yasa za mu yi wannan karatu a yanzu. Abinda nake so in fara da shi kafin mu je, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin Sarki shi yake da ikon yin halitta, kuma cikin tsarin da na halitta, bisa ga ganin damarsa, sai ya tsara cewa namiji da mace ke so su wanzu a doron ƙasa. Namiji da macen nan kuma daga kowane irin jinsi, sawa'un jinsin na ɗan adam ne ko jinsin da ba na ɗan adam ba, amma dai Allah Maɗaukakin Sarki abin da yake so shine gudanuwar waɗannan ɓangarorin guda biyu. Da aka dama ga Allah Maɗaukakin Sarki yana ta haɗa maganan halittar namiji da mace. Ya ce wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Allah ta'ala shi ya halicci dangogi guda biyu, sai ya ce azzakara namiji, wal unsa da kuma ainihin wato mace. A wannan karatu yau, wasu daga cikin maza na san da yawa karatun ba zai musu daɗi ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Faɗin Allah cewa faja'ala, Allah sai ya sanya minhu, jikin abin da ya ainihin wato halitta, ya sanya azzakara, azzaujaini, dangogi guda biyu, azzakara akwai namiji, wal unsa. Wannan ne yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa ya ce wa ma khalaqa zakara wal unsa. Allah ya rantse da abin da ya halicci namiji da mace a kansa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya dunkule mana ya ce ga baki ɗaya wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, kowane irin abu mun halicce shi akwai dangi guda biyu, akwai namiji akwai kuma mace. Sannan Allah wani wajen ya ce wa shafa'i wal wutr, wanda shafa'i shine ƙwaya aini biyu, wutiri shine ɗaya, wanda biyun idan ka ba ɗauka zai baka abubuwa biyu, akwai negative akwai positive, akwai mace akwai kuma ainihin wato namiji. Wannan shine abu na farko. Da haka da Allah ya tashi halitta mata, ya yi musu kamala ta wani ɓangare, sannan yi wa maza kamala ta wani ɓangare. Ya sanya maza suna da naƙasu ta wani ɓangare, ya sanya mata suna da naƙasu ta wani ɓangare. Sannan ya raba aikin. Akwai abin da mata ne za su iya yi, maza ba za su iya yi ba. Akwai abin da maza ne za su iya yi, mata ba za su iya yi ba. Mace duk yadda ka ganta da raunin nan da take da shi, banda Allah ya yi ta haka da wannan raunin, to ɗaukar ciki da haife cikin da kula da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Don bala'in da ake ɗauka wajen ɗaukar cikin da naƙuda da haihuwa, ba don Allah ya yi su bisa ga wannan raunin ba, da inda namiji ne ya haihu sau ɗaya aka ce ana neman a ƙara haihuwa, to turka-turkar da za a yi ba ta wasa ba ce. Shi yasa za ka ga cewa Yadda mace za ta ɗauki ciki ta yi wata 9 tana ɗawainiya da shi, ka ɗauko ƙwarya kawai ka kifa wa namiji, ka nemo majanyi ka ɗaure ƙwaryar, ka ce kana so ya yawo da ita sati 2, ya kwanta da ita, ya dinga tashi da ita, da haka ga turka-turkar da za a yi ba na wasa ba ne. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, a ƙarƙashin wannan tsarin, Allah sai ya sanya babu yadda za a yi mace a tsarin rayuwar tana buƙatar namiji, namiji yana buƙatar mace. Aljanna ita ce mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa ɗan adam. Amma da Allah maɗaukakin sarki ya yi aljannar, sai ya ce wa ƙulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya kai Adamu, ka zauna da kai da matarka a gidan aljanna. Wannan ya nuna cewa ɗan adam hatta a aljanna Allah yana da buƙatar ya rayu da mace ba shi kaɗai ba. Wannan yasa za mu ga cewa da Allah ya tashi wasafa su sai ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ko tufafi ne gare su, su ma tufafi ne gare ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka za mu ga Allah yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana daga cikin abin da ke nuna cewa akwai samuwar Allah, Allah ya halitta muku mata daga jinsi irinku, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa da su. Sannan waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya soyayya da tausayi da jin kai tsakaninku. Allah ya ce inna fi dalika, a cikin wannan aikin da Allah yake yi, la'ayatin, akwai abin lura, amma liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke masu tunani ne. Shi yasa mutane lamba ta ɗaya a wajen Allah wajen daraja su ne annabawa. Amma za ka samu ƙur'ani ya ba da shaida cewa annabawan nan suna da mata. A dunkule, yayin da Allah ya faɗi cewa annabi wane yana da mace, annabi wane yana da mace, wane ma yana da ita, wane ma yana da ita, ya zo ya ba da labari cewa fiyayyen halitta yana da mata, sai Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika, mun turo manzanni kafin kai, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, dukkan su mun sanya su suna da mata, wanda daga matan ne annabawan suka samu zuriya da ta wanzu a doron ƙasa. Wannan shine. To a bisa ga tsarin da Allah ya yi, kamar yadda muka faɗa, ya bambanta tsakanin namiji da mace a wasu gurare, kamar yadda na Maryamu mahaifiyarta haka ta faɗa cewa falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'a. Ta faɗa ta ce walaysa zakaru kal unsa, namiji da mace ba ɗaya suke ba. Kuma matan da su suke ɗaukar ciki da haifiwa da yayewa da shayarwa za su faɗa maka, idan ciki na namiji ne, tun daga ɗaukarsa da haifarsa da yayansa da shayar da shi yana da bambanci da cikin ainihin wato ya mace. Da haka Allah yake ce mana Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. To wannan shine. To a ƙarƙashin wannan kuma za mu ga cewa akwai wasu gurare da namiji da mace Allah subhanahu wata'ala daidaita su, yi musu matsayi ɗaya. Guri na farko, akwai daidaitawa ta ɓangaren asalinsu wajen halitta. Da haka Allah ya ce mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Kaga wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Daga wannan ran ƙwaya ɗaya Allah ya haɗa, ya yaɗa maza da yawa, sannan ya yaɗa mata da yawa. Da haka Allah ya daidaita namiji da mace ta ɓangaren asalinsu na halitta. Wannan shine abu na farko. Sannan Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, Qur'ani da Allah madaukakin sarki ya tashi ba da labari, sai ya faɗi daidaituwar mace da namiji wajen abin da ya shafi makoma da ya musu. Allah ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowa zai zo wa Allah ne alkiyama yana shi shi kadai. Dan haka namiji zai je wa Allah shi kadai ne, mace ma ita ma za ta je gaban Allah ita kadai ta tsaya. Da haka za mu ga Allah madaukakin sarki yana cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa.
Wannan cewa ɗan adam ba shi da wani abu da ya yi na aiki da za a saka masa sai aiki, wannan kuma mace ne shi ko namiji, duk wanda ya koma gaban Allah ba wani abu da za a yi masa sakamako da shi sai abin da ya na aiki, kuma abin da diye Allah ya ce da sannu zai gan shi. Sannan Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, Ubangiji ya karɓa addu'ar su, ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa, ba zan tozarta ladan aikin mai aiki daga cikin ku ba, shi namiji ne ko mace. Duk mutumin da yi aiki mai kyau aka je lahira, to ba za a tozarta ladan aikinsa ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa man amila salihan min dhakarin aw unsa, wanda ya aikata aiki mai kyau, mace ne shi ko namiji, wa huwa mu'minun, alhali yana da imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun raya shi rayuwa mai kyau, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, sannan sai mun saka masa da mafi kyawun abin da yana aiki a duniya. Sannan Allah ya ƙara cewa ya qaumi inna ma hadhihi alhayatid dunya mata wa innal akhirata hiya darul qarar. Wannan duniyar wato gida ne na jin daɗi, amma lahira shine gida na tabbata na dindindin banda jin daɗin. Sai Allah ya ce man amila salihan, wato man amila sayyi'atan, duk mutumin da ya aiki mummuna, fala yujza illa mislaha, ba za a saka masa ba sai kwatankwacin abin da ya na aiki mummuna din. Amma wa man amila salihan min dakarin aw unsa, wanda yi aiki mai kyau, mace ne shi ko namiji, wa huwa mu'minun, alhali yana da imani, sai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. To wa'annan za a shigar da su aljanna kuma za a azurta su ba tare da lissafi ba. Kaga wajen mace za ta koma zuwa ga Allah, duk abin da ta yi na aiki mai kyau ko mara kyau, kanshi Allah zai tsayar da ita ya mata sakamako. To haka ma namiji a wajen makomarsu a wajen Allah, Allah ya daidaita su, ya musu makoma cewa duk gabaki ɗaya za a dawo wajen Allah. Abu na uku shine wato daidaita su wajen khitabi na shari'a, sai wasu gurare da suke ‘yan kaɗan. Satifiket guda 10 ake da buƙatar namiji ije wa Allah da shi ya shiga aljanna, shi ma ake buƙatar mace ta je wa Allah da su. Kaga innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kaga a nan wajen babu bambanci, yadda ake da buƙatar namiji ya je wa Allah da wayannan certificate ɗin guda 10, haka ake buƙatar mace ita ma ta tafi ma Allah da su. Da haka wajen uslubin magana na shari'a, wajen cancantuwar zancen, in an faɗi maza a faɗi mata, musulmai mata maza, musulmai mata, mumine maza, mumine mata, masu da'a ga Allah maza, masu da'a ga Allah mata, masu gaskiya maza, masu gaskiya mata, masu haƙuri maza, masu haƙuri mata, masu wato jin tsoron Allah da ƙanƙan da kai maza, haka mata, masu sadaka maza, masu sadaka mata, masu azumi maza, masu azumi mata, masu kiyaye farjinsu ba sa yin zina maza, masu kiyaye farjinsu mata, masu zikirin Allah da yawa maza, masu zikirin Allah da yawa mata. Wannan shine abin da ake buƙata. Abu na huɗu shine daidaita su ta ɓangaren hukunci. Allah ya faɗi cewa ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamin bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Yadda idan namiji yi sata za a yanke masa hannu, haka ma mace in ta yi sata haka za a yanke mata hannu. Da haka gurin hukunci Allah ya daidaita su, ya musu matsayi ɗaya. Sannan abu na biyar shine daidaita su wajen shigar da su a cikin abin da ya harka ta family, usra, tsakanin haƙoƙi wanda mace tana da waɗannan haƙoƙin da suka zama wajibai a kan mijinta, kamar yadda namiji yake da haƙoƙin da suka zama wajibi a kanta. Shi yasa za mu ga Allah sai ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Yadda maza suke da haƙƙi akan matansu, akwai irin kwatankwacin wannan haƙƙin na mata su ma akan mazansu. Amma bambanci kawai shine walin rijali alaihinna daraja. Maza su suna da wato daraja ta cewa Allah ya ɗauko su ya sanya su su ne shugabannin da ake so su jagoranci mata don a samu a tsira tare a gudu tare. To sannan abu na shida shine duk wani mutum da ka sani a doron ƙasa, duk yadda kake ganin shi da daraja, yayin da a tsarin Allah bai yi ba zai yi su annabawa mata. Ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Ba mu taɓa turo wani annabi ba kafin kai, mazaje muke turowa daga cikin mutanen wannan garin. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim wala darul akhirati khairul lil ladhina taqwa afala taqilun. Malamai sun tabbatar da cewa Allah bai taɓa aiko wata mace a doron ƙasa ba sunanta wato manzuwa ko manzanniya, kamar yadda ake samun namiji manzo a ce ga mace manzanniya, ba a taɓa samu ba. Amma tare da haka duk namijin da ka gan shi kuma a doron ƙasa annabin mace ce ta haife shi ta kawo shi duniya, in ka cire Annabi Adamu. Da haka ɗa ɗaya ɗaya wanda duniya ta yi alfahari da shi wanda babu kamarsa shine Annabi Muhammad. Kowa ya san cewa mace ce ta kawo shi duniya, ita ce Nana Aminatu, wanda wannan yana daga cikin wato daraja da kima da Allah ya yi wa su matan. To ‘yan uwa, babban matsalar da muke fuskanta yanzu, akwai wasu matsaloli da suka taso wanda nake so zan yi bayani a kansu a ƙarshe. Abu na farko shine hadisi ya tabbata daga Aunu bin Abi Juhaifa daga babansa, ya ce akan Nabiyu sallallahu alaihi wasallama baina Salman wa baina Abi Darda. Annabi da ya je garin Madina sai kulla alaka tsakanin Salman al-Farisi da Abu Darda. Fazara Salmanu Abu Darda, sai Salmanu ije ya kai ziyara wajen Abu Darda. Fara'a Umma Darda, sai ya ga Ummu Darda mutabaddilatan, kada kada ko wanka ba ta yi, ba ta kwalliya, ba ta komai. Faƙala laha, sai Abu Darda Salman al-Farisi ya ce mata ma sha'anuki, aka yi na ganki haka? Ƙala, sai ta ce akuka Abu Darda, dan uwanka Abu Darda, laysa lahu hajatun fid dunya, ai bai da wata buƙata a duniya, domin mutum ne da an yi sallar isha'i zai fara sallar nafila sai asuba, in gari ya waye ya tashi da azumi. Ya ji ya ɗauko ‘yar mutane ya ajiye ta, amma ba shi da lokacinta. Faja'a Abu Darda, sai Abu Darda izo, fa sana alahu ta'aman, sai yasa aka yi wa Salman al-Farisi abinci. Fa qala, sai ya ce masa kul. Qala fa inni sa'imun, ya ce wa Salman al-Farisi ga abinci nan an yi kaci, amma ni azumi nake. Qala, sai Abu Dar Salman al-Farisi ya ce ma ana bi akilin hatta ta'akula, ni ba zan ci ba har sai ka ci. Qala, sai ya ce fa akala, sai ya ci. Falamma kana al-layl, lokacin da dare yi, zahaba Abu Darda ya qumu, sai Abu Darda ya tashi dan yi sallah da daddare. To a lokacin sai Salman al-Farisi i janyo shi, ya ce masa dawo ka kwanta, lokacin sallah bai ba. Ya sake tashi ya sake janyo shi, ya sake tashi ya sake janyo shi, har sai da 1/3 na dare i. To lokacin ne sai Salman al-Farisi ya ce to tashi mai sallah, lokaci yayi. To shi Abu Darda yana ganin wannan wani irin aboki ne da Annabi ya haɗa shi da shi. A ce mutum ni na saba yin sallah kullum da daddare, kun ga ai sallah abu ne mai kyau, na saba yin azumi, ya zo ya hana azumin ya hana sallah, amma kuma fa ga matarsa ya auro ya aji bai da lokacin ta kwata-kwata. Ta wannan lokacin ne kafin su rabu sai Salman al-Farisi ya ce wa Abu Darda inna li rabbika alayka haqqan, ka sani fa Allah yana da haƙƙi a kanka, shi yasa ya ce ka bauta masa. Amma wali nafsika alayka haqqan, kuma ranka tana da haƙƙi a kanka, shi yasa Allah bai yadda ka kallafa mata abin da ba za ta iya ba. Sannan sai ya ce masa wali ahlika alayka haqqan, iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Wata yarinyar zaka ga ba wai unguwa ba ko gari, wata ƙasa wani zai rabo da ita ya auro ta ta wani gari da ita. Ƙasar da ya taho da ita duk duniya ba ta da wa, ba ta da ƙani, Ba ta da uba, ba ta da uwa, ba ta da dangi, ba ta san kowa ba sai shi. Sannan a lokacin da ya raba ta da kowa nata, ya ɗauko ta ya kawo ta, kuma sai ka ga bai da alaƙa mai kyau da ita. To shine yake ce masa fa'a'ati kulli dhi haqqin haqqahu. To duk wani kuma mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. Kenan ka yi ibada, ibadar da ba za ka takura wa kanka ba ka cutu, sannan kuma kanka kakka ɗora mata aikin da yake ya fi ƙarfinta, ka zo ka samu kanka cikin matsala. Sannan kuma iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Sai ce ka ba duk mai haƙƙi haƙƙinsa. Da gari ya waye, Salman al-Farisi, Abu Darda ya zo ya ambata wa Annabi cewa gafa abin da ya faru, abokin da ka haɗa ni da shi je ga yadda ta ƙare. Faƙalin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce, wallahi abin da Salmanu ya faɗa maka gaskiya ya faɗa maka. Kaga wannan ta zamanto sunna ce ta ƙaririya, an yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko an yi an bashi labari, aka zo Annabi ya tabbatar da cewa haka abin yake. To wannan ne yasa hadisin al-Imam Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wallahi sai an mai da haƙoƙi zuwa ga masu ranar alkiyama. Annabi ya faɗa ya ce wallahi hatta yuqada li shatil jalha min shatil qarna, akuya mai ƙaho da ta yi amfani da ƙahonta ta tunkuri mara ƙaho a nan duniya, to sai an sa wa mara ƙahon ƙaho a gaban Allah ta rama tunkurin da aka yi mata. Shi yasa alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, babu zalunci. To wannan zaluncin kuma yanzu shine abin da izo a da cikin abin da muka lura da shi, kaso 70 na mata Hausawa sukan yi sa'ar mazaje, mazajen su ne ba su cika sa'ar mata ba. To amma yanzu a 'yan shekarun nan yanzu bil'aksi abin da yake faruwa, kaso 70 na mata yanzu da suke zaune a gidajen aure su suke shan bakar wahala yanzu. Wannan muna faɗa ne saboda 'yan rigingimu da suka 'yan faru na kwanan nan, wannan ya samu yin wannan karatu yanzu, saboda matan suna kuka da cewa malamai na yawan tara su a islamiyu da duk wuraren da suka samu dama, ko da yaushe suna ƙoƙarin faɗa musu ga yadda ya kamata su dinga kyautata wa mazajensu, amma ba su ji malamai sun cika karatu ba akan ga yadda ya kamata su kuma mata su dinga kyautata wa mazajensu. Wa ka'annama kai ka ce kamar matan ba su da haƙƙi akan mazan, mazan ne kaɗai suke da haƙƙi akan matar. A kowace ta turo saƙo, abin da ta faɗa kenan, ta ce malam, Allah zai tambaye ku akan haƙƙinmu, domin kullum kun matsa bayani ga wajibin da ke kanmu na mazajenmu mu sauke musu, amma ba ku matsa bayani cewa ga wajibin da ke kan mazajenmu ba su masu sauƙi. Kuma gashi Allah yana cewa lahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, yadda mata maza suke da haƙƙi a kansu, mata ma suna da haƙƙi a kansu. To wa'annan haƙƙoƙin, rashin sanin haƙƙoƙin kowane ɓangare da yadda za a kare su yana cikin abin da yanzu yake kawo ma rayuwar aure tarnaƙi da rashin zaman lafiya tsakanin ɓangarorin mazan da ɓangarorin matan. A gurguje, ba zan iya faɗar su duka ba, amma zan faɗa yau, wataƙila gobe mu ƙarasa. Na farko kaga akwai almaharu, wanda shine as-sadaqu, sadaqi. Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani, ya ce wa atun nisa a saduqatihinna nihla, ku ba mata sadakinsu. Sannan yayin da aka kawo saduqat, sai aka yi idafar sadakin zuwa gare su. Haka dukkan malaman lugha suka ce a nan wajen idafa ce littamlik, yana nuna cewa mata su kaɗai suka mallake sadakin, ko babanta ne i karɓi kuɗin i cinye ta hanyar da bai dace ba, aka je lahira sai ya biya. Shi yasa Allah sai ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mariya. Sannan ba a cewa ka ci ta hanya mai kyau sai ya zamanto a'a, haka kawai ana zaune, ba tambaye ka kai, ba tambaye ta kai ba, ba rance ka zo nema ba, kawai tana ka kawai ta ɗauko ta cewa na gashi na baka, shikenan.
Amma in neman rance ka taho, cikin sadakin ka ce ta baka saboda tana jin nauyinka, ba za ta iya hana ka ba, ba tare da tana so ba ta ɗauka ta baka dan kada abin ta ƙi baka rancen ya zama matsala kuma ka je ka cinye kuɗin. Wallahi duk wanda ya karɓi wannan kuɗin ta wannan hanyar ya ci wuta balbal. Shi yasa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa, yana cewa fa mastamta'tum bihi minhunna, abin da kuka ji daɗi na auren matar, to fa'atuhunna ujurahunna farida, ku ba su sadakin su. Wannan Allah ne ya farlanta haka. Wallahi yana daga cikin mafi girman manya-manyan laifuffuka a wajen Allah, rajulun tazawwaja mar'atan, mutumin da ije ya auri wata mace, falamma qada hajatahu, lokacin da ibiya buƙatar sa, minha, daga ita matar, tallaqaha, sai ya sake ta, wa zahaba bi mahariha. Dama sanda aka yi auren an ce an ɗaura auren sadakin bashi ne, in ya samu zai biya. Bayan da ya aure ta sadakin bai biya ba, daga baya kuma bayan ya riga ya gama biyan buƙatar shi da ita, sun maɗallaka ha, sannan sai ya sake ta. To wannan abin da Annabi ya faɗa fa, ya ce mafi girman laifi a gurin Allah. Menene dalilin da ya sa shari'ar Musulunci ta yadda a ɗauki aure a bayar bashi? Saboda tana so a yaƙi zina. Kuma duk lokacin da farashin aure i yawa, to dole farashin zina sai ya yi ƙasa. Sanda kuma duk farashin zina i ƙasa, sanda kuma farashin aure i ƙasa, aka sauwaƙe hanyoyin yin shi, to za ka samu zina za ta yi ƙaranci cikin mutane. Na so a ce na turo wani audio a wayar can wanda da safen nan aka turo mu, ana buƙatar amsa, da za ku ji mamaki ƙwarar gasken gaske ta yadda tsaurara hanyar auren yana ɗaya daga cikin dalilan da yake haifar da waɗannan matsalolin. Shi yasa yanzu ƙasashen da aka ci gaba irin Saudiya da akwai arziki, sai kaga an kafa kwamiti, lokaci ɗaya ana iya wa samari mutum 1000 aure. Akwai waɗanda za ka ga su tara kuɗi su yi aure ne ba za su iya ba, amma kullum suna da hanyar da za su je su nemo kuɗi su ciyar da mace. Don a wannan ne Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina, wanda suke da sana'ar da za su yi ba za su iya tara kuɗin su yi aure ba ne, to ku taimaka masu su yi auren. Shi yasa Allah ya ce in yakunu fuqara, idan talakawa ne yanzu, to Allah zai azurta su daga ainihin wato falalarsa. To kaga wannan sadakin yanzu akwai mazan da akan yi alkawari da su amma ba sa yi. Mutum za a ɗaura auren bashi ba zai biya ba. Da yawa daga cikin maza yanzu kaga suna ta kuka kan maganar lefe, akwati ya yi tsada, saboda su ma baƙaƙen azzalumai ne. Yawa ni wanda suke maganin cewa a daina lefe, ma'ana kayan aure, ni ban tare da su, ban yadda da wannan fahimtar ba, saboda dalili kamar haka. Ni na aurar da yarinya, na san wahalar da iyaye suke sha idan za su aurar da ya. Galibin amfanin da namiji yake na siyan kaya idan zai aurar da yarinya, kaso 10 tara kansa yake koma. Menene dalilin da yake sawa iyaye za su ce sai an yi wannan kayan? Saboda mafi yawancin maza ba su saba da yin wa matansu ɗinki ba idan suna samun kuɗi. Masu ɗan ƙoƙari fa su ne waɗanda suke musu ɗinki sau biyu a shekara, sallar ƙarama su yi sallah babba. Wallahi yanzu ina da kes, akwai wacce ta ce min mijinta wajen shekara 10 tun da suke a shekara 10 nan wallahi bai taɓa ɗinka mata kaya ba. In ka ganta ko a sallah, in ka ganta da kaya, ita ta ɗinka makanta, amma shi ya siyo kaya ya bata bai taɓa yi ba. Wannan dalilin yasa kake ganin wasu daga cikin iyaye sai su ce sai an yi kayan, tunda mazan bayi suke akai akai ba, ta yadda kafin kayan su ƙare, yau da gobe ta ƙuƙƙulla ta sai wasu. To idan kai ka ce a daina laifi saboda kana shan wahala wajen tara kayan akwatin, me yasa baka ce iyayen ba idan zaka auri yarinyar kawai zaka ba da sadaki, in sun tashi su kawo maka ita tsurarta? Kai da baka jin tsoron Allah, su siya maka gado, su siya maka katifa, labulayen ɗaki, kujeru, a siya maka TV da bargo da fulo da zanin gado, har da shinkafa da manja a kawo maka. Duk wannan kai da a zo a yi maka gara, duk wannan kai baka ce wannan al'adar ba ta da kyau ba, su su daina, saboda kana bakin azzalimi.
Kai sai ka ce daga ɓangaren ka ya kamata a kashe wannan, su kuma daga ɓangaren su bai kamata a kashe wannan ba. Inda za a yi adalci, kamata ya yi ka ce duk yanzu abin da ya kamata a fito da shi, duk wanda ya ga yarinya yana so, a zo kawai a biya sadaki, a je ya kama ɗaki, shi zai mata kayan ɗakin komai da komai, ka abin da iyayen za su yi su ɗauko ta su kawo mai, shikenan. Inda a ce ma da wannan tsarin, watakila da irin yadda ake tamfarin da auren da an samu sauƙin shi. Kuma ya zama to condition ɗin, idan ka sake ta, tunda kayan kayi ta da su, za ta kwashi kayan ta yi gaba da su, walfauru da gaggauta farin farilla ne, ta yi gaba, to za ka ga za a samu sauƙin wannan auren. Da haka malaman da suke ba da fatawa suke cewa wai daga ɓangaren maza a daina yin akwati ga mata sanda za a aure su, tare da akwatin amfanin ga namiji yake dawowa, dan da gidan take zuwa kayan shi, shi ta take sawa yana ganin kayan. To idan kun ce a daina wannan ba daidai ba ne, to ku dawo kuma ku ce su ma iyayen ɗawainiyar da suke mazajen a daina. Wannan shine adalci, wannan shine adalci. Saboda haka za mu jira, za mu ji yadda za a yi akan wannan. Don wasu guraren na ga hadda sarakuna duk sun shiga cikin cewa a daina yin wannan kayan auren, amma kuma ba su shiga cewa su kuma iyaye ɗawainiyar da ake ɗora musu ba su su daina. Wannan tilka idan qismatun diza, rabo ne wallahi wanda ba adalci ba. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu wanda yake cikin haƙƙin mata da ya zama wajibi mazaje su dinga kiyaye musu, yanzu aka yi watsi da abin, shine akwai al'infaqu alaiha, ciyarwa akan ainihin wato matar, ciyarwa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza su ne shugabanni akan mata, su ne qawwam din. Naka al-Imam Ibn Kasir ya fassara cewa su ne shugabannin da Allah ya ɗora musu wajen kula da masalihu na matansu. Sai ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, saboda Allah ya fifita sashen su akan sashi. Ta wata hanya? Ta hanyar namiji ya tsayuwarsa akan al'amari ya bambanta da tsayuwar mace akan al'amari. Sannan sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda kuma abin da mazan suke yin infaki, suke ciyarwa na dukiyarsu akan ainihin wato mazajen. Wannan shine dalili. To don haka yayin da mazan suke yin infaki akan dukiyarsu, wannan shine dalilin da yasa namiji ya zama ƙawwam a kanta. To yanzu wannan haƙƙin infaki, ciyarwa, da yawa daga cikin maza yanzu sun yi watsi da shi. Wasu suna auren mata kuma suna so matan ne za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsu su ciyar da su. Wannan shine baƙin zaluncin da da yawa daga cikin maza suke yi. Mutum ya auro mace kuma yana jiran matar ita ce za ta je ta yi aiki ta samo kuɗin da za ta zo ta ɗauki nauyin shi ta riƙe shi. A nan wajen wata mata suka zo min da mamarta tana kuka, ta je ta karɓo kayan mutane bashi na kusan naira miliyan 1 da wani abu. A lokacin da take karɓo kayan nan, ita take ciyar da shi mijin, ta biya masa haya, ta biya ma yaran kuɗin makaranta. Daga ƙarshe da kuɗin mutane ya karye mata a wuya, sannan kuma mijin ya zo ya sake ta. Wadan mai za ta je ta ciwo bashin mutane? Gashi yana zaune fa ƙaton banza, take zuwa ta je ta ɗauko kayan, ta biya musu kuɗin haya, ta zo ta yi abinci ya ci. A lokacin duk bai tambaya ina take samun kuɗin, ta biya ma yaran kuɗin makaranta. Nan suka zo suna neman dan Allah wa zan samu su ba da jinginar gidansu ya ba su naira miliyan 1.5 don ta biya bashin da ake binta. Wannan fa shine halin da ake ciki. To infaki, hadisin Hakim bin Mu'awil Kushairi daga babansa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce na tambayi Annabi, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin ɗaya daga cikinmu da yake da shi akan matarsa? Sai Annabi ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci abinci. To yau ka kalli rayuwar maza ka gani, da yawa yawansu abincin da suke ci ba shi suke ciyar da matansu ba. Za ga da safe zai batta da koko da ƙosai da katta kafara. Idan ya batta da katta kafara sai ya gaba. Dama jiya da zai shigo da ragowar tsiransa ya shigo.
Sai ya tafi gurin mai shayi, sai ya ba da tsiran, sai ce a haɗa masa indomi da ƙwai, sannan ya ɗauko gwangwanin madara a juye masa ya sha. Daga nan zai tafi kasuwa. Abincin da za a kawo masa a kasuwa, rabin shi abinci, rabi nama. Da daddare in ya taso haka zai sake biya wani restaurant ya ci abinci, ya zo yana saƙula harshe. Ya je saboda mugu ne, baƙin azzalimi ne, ya niƙo buhun masara guda ɗaya ya zo ya ajiye. Wannan buhun masaran da shi za su, in sun sha koko da safe, da shi za su yi tuwo da rana, da shi za su yi da daddare. Kullum babu sauyin abinci. In an yi magana sai ce ya za a ce ba abinci, buhun masara fa yana nan ya ajiye. Kuma shi fa ba irin wannan abincin yake ci ba a gida. Akwai bambanci ka fita kana namiji, wani uzuri ya gitta maka ka ci abinci a wani guri wanda ba kullum ba, wataƙila a wata bai wuce faru so ɗaya ko so biyu ba ko so uku. Wannan uzuri ne wanda yake are. Amma kamar yadda shi ɗabi'a ya zamanto kullum baka cin abinci a gidanka sai a wani guri, kuma irin abincin da kake ci daban da irin abincin da kake ci da matanka, wallahi wannan nau'i ne na zalunci da da yawan maza suka gina akan shi yanzu. Yau karatun namu ba daɗi yau. Eh, yau karatun ba daɗi. Yawa haka ake, kuma sun sani, sun san abin da suke. Wannan shine abin da ake tsakani da Allah. To da haka yana da kyau maza su ji tsoron Allah, wannan nauyin na infaki su gyara shi. Wallahi ba wani namiji da zai zama yana da mutunci sanda zai auro mace ya zamanto ba ka iya ɗaukan nauyinta wajen ciyar da ita abinci. Shi yasa na ce wannan karatun yana da yawa. Cikin kwanan nan, kamar yadda aka sani, mun samu koke-koke da yawa. Eh, kaga wata mace mijinta yana ba ta naira 250, 200 da ainihin wato 50, 250, 250. Yara nawa? Yara bakwai, shida, ita ta bakwai. A 250 ɗin da shi za su ci abinci da safe da rana da daddare. Akwai wacce a kwanan nan ma yara biyar, abinda ake bata naira 100 ko 120. Naira 120 da shi za su ci da rana, da ita da yara su shida, da shi za su ci da daddare. Haka ake yi, naira 120 haka ake yi. To ta yaya za a yi a rayu irin wannan? Kuma shi mijin bai ba yadda za a yi ya ce wai zai rayu akan naira 100 ko 120 daga rana zuwa dare kullum. Ƙarya yake. Wannan shine rayuwar da ta mamaye maza yanzu na zalunci. To wannan shine al'infaƙu, shine haƙƙi na biyu. To da yawan maza yanzu gaskiyar magana sun yi watsi da wannan, sai ya zama rayuwar Turawa sun shigo mu. Wani yana ganin ya auro mace ya ajiye ta yana ciyar da ita kamar ƙato banza yake ciyarwa. Ya ma zama dole in ya fita ya tafi neman kuɗi, ita ma fa ta fita ta tafi neman kuɗi, ya kawo kaso 60 ta kawo kaso 40 a tafiyar da gidan. In ba haka ba shi yana ganin ba wani dalili ya je ya auro katuwar banza. Ko kuma in wani ya ga mace tana fita ta je ta yi aikin ko tana wani business, to nauyin ma da Allah ya ɗora masa haƙƙinsa ne sai watsi da ita. Da an yi magana sai ce ai tana neman kuɗi, tana samun kuɗi, ta yi mana da kuɗinta. Ko da haƙƙin da ba Allah ya ɗora mata ba shi ya ɗora. Wallahi a ji tsoron Allah, wannan abin a daina yin shi. Wannan shine. Sannan abu na gaba sai maskan, wajen zama inda za a zauna. In namiji ya auro mace, haƙƙi ne a kan shi, sawa'un zaunawa za a yi, wato haya ne ko ginawa zai yi. Dan abin da Allah ya ce kenan, askinu hunna min haisu sakantum min wujidikum, ku zaunar da su inda kuke zaune, inda kuka samu. To inda kuka samu din zai iya zama gini kai, sannan zai iya zama haya ka ɗauka. To yanzu sai ka ga ɗaki ne fa ciki da falo. Wani saboda baƙin azzalimi ne zai ƙara aure, maimakon ya je ya sake neman wani gidan haya, ko ba komai matan idan suna ɗan nesa da nesa za a ɗan samu wa zaman lafiya. To sai ya zo tana da yara huɗu ko biyar, ɗakin dama bai gama isarsu ba, yaran a falo suke kwana. Sai ya zo ya ce zai ƙara aure, sai ya zo ɗakin sai ce zai toshe ƙofa ɗaya ko a ja labule, wacce zai auro yanzu ita ta dawo tana da yara huɗu, ita ce ta biyar, tana amfani da ciki ɗaki ɗaya. Sannan wacce zai auro ta koma ita ta amfani da ciki ɗaya.
In an yi magana ya ce tana baƙin ciki da sunnan manzon Allah. In ta matsa daga ƙarshe ya sake ta, ya ce ya gane cewa tana baƙin ciki akan auren shi. Wallahi wannan yana cikin abin da ake. Abu na huɗu shine husnul mu'ashara bil ma'ruf, kyakkyawan mu'amala ta hanyar da ya dace, wa talaqatil wajhi, da sakin fuska, wal kalimatu tayyiba, da magana mai daɗi. Jama'a, abin da yasa nake wannan bayani, nake wannan karatu, wallahi wasu abubuwa ne suke faruwa marasa daɗi. Da mu ga cewa magana mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa qulu nasi husna, ku faɗa wa mutane magana mai kyau. Wajen raba dukiyar gado Allah ce wa idza hadara alqismata ulil qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kaga wanda suka halatto ba su da gado, Allah ya ce a ba su dan wani abu, sannan a faɗa musu magana mai daɗi. Sannan imu imu Allah ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Al-imam Ibn Kasir a ƙarƙashin waccan ayar wa ashiruhunna bil ma'ruf ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ay tayyibu aqwalakum, ku daɗa da zantanku, wa hassinu af'alakum, ku kyautata aikinku, wa hay'atikum, da kuma sifarku, bi hasbi qudratikum, gwargwadon ikonku, kama tuhibbu dhalika minha, kaman yadda kake son wannan daga mace. To mafi yawancin mu zaka ga yanzu wallahi ana gane cewa kaso 10 a cikin mu maza yanzu, idan ka ga namiji ya ɗauko riga sabuwa ya sa da hula, za ka ga akwai wani muhimmin abu da yake da shi a waje. In ba haka ba, ba zai ma ya zo ya wanka, ya sa kaya masu kyau, ya zauna a gida. Mai gida, me ya faru? Ya ce wallahi duk wannan wankan da kike ganin na yi ne saboda ke, babu inda zani, dan ke kawai na yi. To za ka ga ba a samun wannan, ba a samun wannan, ba a samun wannan, ba a samun wannan. To da haka za mu ga cewa ba a samun wannan. Da haka sai ce faf'al anta biha mithlahu, kai ma ka aikata wa matarka, kama qala ta'ala, kaman yadda Allah ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Sannan manzon Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine mafi alheri ga iyalansa. Annabi ya ce ni na fi ku zama mafi alheri ga iyalaina. Sannan ga hadisin Abdullahi bin Salam da ya ce lamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata, ya ce in jafala nasu qiblahu, lokacin da annabi ya je garin Madina mutane aka yi dafifi, kowa ya dimfari annabi. Ya ce wakila, ya ce aka ce kadima rasulullahi, kadima rasulullahi, na ji ana cewa annabi ya gabato, annabi ya gabato. Ya ce qad qadima rasulullahi thalathan, lalle annabi ya gabato har su uku. Ya ce faji'tu fin nasi li anzura, na zo dan in kalli annabi. Ya ce falamma tabayyantu wajhahu, lokacin da fuskar annabi ta bayyana gare ni, arabtu anna wajhahu laysa biwajhin kazzab. Yace ina kallon fuskar manzon Allah na gane ba fuskar maƙaryaci ba ne. Fa kana awwalu shay'in sami'tuhu takallama bihi, farkon abin da na ji annabi ya fara magana a kansa, an ƙala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshus salama, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, ku sadar da zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bis salam. Kaga wato afshus salama wa at'imu ta'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bis salam wa bisalami. To wannan shine abin da annabi ya faɗa. To yanzu abin bakin ciki, da yawa yawan mu za ka samu cewa ana gane bambanci tsakanin 'yan matanmu da matanmu. Duk wanda kaga an kira shi ta waya, kafin ya ɗauka ya kalli wayan haka ya yi murmushi ya ce ha ladidi kenan. To billahi lazi budurwar shi ce. Amma da kaga mutum an kira shi yana faɗa yaushe na baro gidan ku, ba dama mutum ya zo sai kun dame shi, wallahi za ka ga matar shi ce. Shi yasa akwai wanda da matar shi ta aka ba da shawara cewa ya kamata irin test ɗin nan. Akwai ran da wata mata da ta ga mijinta ya rubuto test ya yi mata maganganu, wallahi tana kwance sai da ta tashi ta ɗauki wayar ta duba, wai ko anya shine kuwa.
Ko dai wani ya sace waya mai gidanta ne turo mata sako da layin nan bata sani ba. Saboda me ba ma yi? Akwai wanda irin wannan matsalar da ta faru nan suka zo gabana, ta ce, "Malam, gashi nan ka tambaye shi me bana mai na kyautata, wani abun ma da nake mai ni ba zan faɗa ba, amma shi in ya isa ya faɗa maka." Abin da yake faɗa, wa ya kara maka Allahu, ai shi ɗan siyasa yana kamfen ne kafin ya ci zaɓe. In ya riga ya ci zaɓe, yana maganar kamfen kuma? Kaga maganan ya ce wai yana son ta, ya nuna mata ƙauna, ya janyo ta a jiki, a wannan wai yana yi ne kafin ya aure ta. Tunda an riga an aure ta, ai ya riga ya yi kamfen, ya riga ya ci, ba ta ita ake ba. Inda sai dai idan wani takaran ya zo, za a tafi wani zaɓen, sannan ake ta yin tata. Wannan shine abin da yake faruwa. To jama'a, ɗaya daga cikin dalilan da ya sani wannan karatun, hankali na ne ya tashi a cikin 'yan kwanakin nan, wasu matsaloli da suka faffaru. An samu kyasa-kyasai ne na wasu daga cikin mazaje, matansu suna da alaƙa da wasu mazan a waje. Cikin kyasa-kyasan da aka zo min da su wajen guda 10 na irin waɗannan matsalolin, wala a cikin guda 10 ɗin nan, biyu ne kawai na iya fahimtar cewa son zuciya ne ya ɗibi matan. Amma wallahi takwas daga ciki, wallahi mazajen su ne silar faɗawar matansu wajen ya zamanto suna da alaƙa da wasu mazajen. Yanzu cikin abin da na fahimta 'yan kwanakin nan, dalilai daga cikin guda huɗu da suke sa ka ga mace tana da miji tana da alaƙa da wasu mazajen. Dalili na farko shine, za ka iya ganin yarinya tana da shekaru ba su da yawa, sai a ɗauko wani dattijo wanda ba ma haifarta ba, ya yi jika da ita ko tattaɓa kunne da ita, sai a haɗa ta aure da shi saboda yana da arziki. Idan ka kalli ɓangaren rayuwarta a lokacin da take ya mace ƙarama ma kuma take da sha'awa mai ƙarfi, shi kuma sha'awarsa ya riga ya ja, ba zai iya biya mata buƙata ba. Akwai wanda sun zo nan gabana, rikicin abin da ta faɗa min kenan. Ta ce da zaran sun fara wasa da shi, kafin ma a kai ga ya fara jima'i da ita, shi ya riga ya yi inzali, ya fitar da mani. Ta ce ita kuma lokacin sha'awa ya riga ya motsa mata, kuma babu yadda za ta yi. To kaga sannan iyayen yarinyar su suna kallon saboda arzikin da mutumin nan yake da shi, ba zai yiwu ba su batta ta motsa don ta kashe auren nan, sai ta ja musu wa matsala. Naka in ta motsa sai su ce mai ta rasa. Kaga wannan, to wannan na daga cikin dalilai yanzu na farko da yake sawa kaga yarinya mace gata tana da aure amma tana da alaka da wani namijin a waje. Duk lokacin da namiji aka yi aure aka samu intabal na shekaru da yawa, ya zama bai iya biya mata buƙata, wallahi dole in ko dai a kashe auren ta nemi daidai ita, ko kuma tana gidan auren sai ta yi alaka da wasu maza. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da yake haifar da haka, ɗaukar auren yarinya a aurar da ita ga wanda ba ta so dole. Akwai iyayen da suke rantsuwa da Allah su ce wallahi ko gawarta ne sai sun kai gidan. To yayin da ko aka ɗauki mace aka aurar da ita ba ta so, to dole kuma za ta kalli mijin da ba ta so, babu yadda za a yi kwantar mata da hankali, wa take da alaƙa da shi a waje kafin ta yi aure, ta ci gaba da alaƙa da shi. Zaman auren zama na lalura, idan tana jin tsoron iyayen ba yadda za ta yi, amma dole ta nemi wani ta yi alaƙa da shi a waje wanda zai ɗauke mata kewa, wanda take ganin shi zai gamsar da ita, ya biya mata buƙatarta. To in ya zamanto cikin samarin da ta yi alaƙa da su a waje wani bai da tsoron Allah, in wani ya kau da kai a kanta, wani ba zai iya kau da kai a kanta ba. Wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku da ke sa ka ga mace na da alaƙa tana da aurenta shine akwai wannan infaƙin da muka yi magana a kan shi. Na faɗa na ce yanzu akwai matar da ta zo nan wajen, tana da 'ya'ya guda shida, ita ce ta bakwai. Mijin abin da yake ɗauka ya ba su ₦250. A 250 ɗin nan shi za su ci abinci da safe da rana da daddare. Wannan ya sa ta dole ta fara shiga harkar kasuwanci ƙauye.
Ranan nan kawai aka waye gari mijin ya ce ba za ta sake zuwa ko ina ba, kuma zaɓin sabi ne, ko auren ko kuma kasuwancin. Ta zo ta same ni nan, na ce in kin koma ki ce duka za ki yi auren kuma za ki fita neman kuɗin. Idan ya matsa shi ya zaɓan miki ɗaya. Wannan shine abin da ake. Sannan kwanan nan mun sami case, ka ga mace tana da 'ya'ya guda biyar, amma ana ɗaukan ₦200 ko ₦120 ana bata. Da ita da yara biyar, da ₦120 za su rayu da rana da daddare. Irin wannan abin yana faruwa. Sannan kwanan nan mace ce tana da miji, mijin nan, matan nan kwanan nan fa ta zo nan wajena da ciki, ta haifar masa 'ya'ya guda ɗaya har guda 14, da cikin na 15 ta zo. A cikin mutum 15 ɗin nan ɗaya ne kawai ya mutu. Ta aurar da biyu, ragowar na gabanta. Da na bincika cikinsu akwai mutum biyar wai saboda babu ba wanda aka yanka wa ragon suna. Amma ana cikin wannan yanayin fa mutumin ya ƙara aure fa, saboda baƙin azzalimi ne. Sannan ana cikin haka sai ya zo ce yana so ta tashi ta koma ƙauye, su koma ƙauye da zama, shi zaman can ya mai abin nan. Ta ce ita ba za ta koma ba. Nan inda suke zaune gidan babanta ne da babanta ibar mata gado, sai a rufe wata ɗaya bai iya ɗaukar ko sisi ya bata ba. Haka fa ake rayuwa. To wannan yakan tilasta mata bari su fita su je su nemo abin da za su kare mutuncinsu. Daga kare mutunci kuma sai a rasa mutunci. Ɗazu na ba da labari da asuba a nan inda muke karatun nan, nan wata mata ta zo, ba ta da aure, ba zawara ce. Ta zo min da buƙata, na karanta ta kafin ta gama bayani na gane abin da ta zo da shi da halin da take ciki, gaskiya take. Tana gamawa sai na ƙirga kuɗi sai na bata. Da na bata kuɗi nan ta zauna, matan nan ta dinga kuka. Na tambaye ta, me kike wa kuka? Abin da take faɗa min, bata taɓa tsammanin za a samu wani namiji wanda zai ɗauki wannan kuɗin ya bata ba, ba tare da ya faɗa mata magana banza ba, yana attempting, yana so zai kai kanta amfani da ita. Saboda ta gwada mafi yawancin maza, ta gani ba za su yi abu don Allah ba, sai idan akwai wata buƙata da za su biya ta kansu. Ta ce min wallahi wannan kuɗin da na ɗauka na bata kwanan nan, akwai wanda ya ɗauki irin wannan kuɗin ya bata. Kafin ya bata wannan kuɗin sai da ya zina da ita wajen so biyar kafin ya ɗauki irin wannan kuɗin ya bata. Wannan fa shine halin da ake ciki. Shi yasa an ka tafi kasuwanni da yawa sai ka ga mata sun ci kasuwa, an tafi cin kasuwa. Ka ga mata mace a saman tebur, open body, ta hau. Ka san wannan iskan kuwa, irin wannan iskan ta saman mota, ko wani miji ne yake ɗibar ta cikin sanyin nan, ka san sai asara mai. Amma haka za ka ga mace a open body cikin sanyin nan ta fito daga guri mai nisa zuwa guri mai nisa, tana neman abin da za ta yi don ta kare mutuncin kanta. Wannan ya faru ne sakamakon rauni da gajiya wadda mafi yawancin mazaje suka yi. To wannan yana haifar da matsala wajen duk lokacin da kana namiji, nauyin da Allah ya ɗora maka na ka nemo ka tsare mutuncin matarka ba ta ba, ta fita ita ta nemo wani abu, to garin ta kare mutuncinta in ba sa'a ba, wallahi sai an haɗu da kuma zubar mutunci. Dan za ka iya samun abin da yake tafi a kan shi ɗan ƙasƙantacce, wulaƙantacce, a kan shi wani yana iya kaiwa ga matarka. Kan wannan kati na abin banza na ₦500, 1,000, wallahi da kayi sakaci wani yana sama matarka, in ba sa'a ba, da wannan katin 500, 1,000 da shi zai ja hankalinta ya kai kanta. Wannan duk muna ganin abin da ke faruwa. Da haka maza muna kira da su ji tsoron Allah, wannan halin da ake ciki su duba shi. Sana abu na huɗu cikin abin da na fahimta yanzu yana haifar da mata kaga suna da alaƙa da wasu mazaje a waje, suna da aurensu. Wasu za ka ga ba matsalar su ciyarwa ba ne ko shayarwa, a'a, kyakkyawar mu'amala ce babu. Wani idan zai shigo gida, tun daga ƙofar gida zai samu wani bokiti ko roba ya fara kwalla da shi. Da an ji kawai ga shi nan shigowa, kowa sai kama kansa, a ce to ga wani nan, baban wani nan, dan tashin hankali, dan bala'i ya dawo. To da haka kowa tsoronsa yake ji a gidan, bai da alaka da kowa alaka mai kyau. Akwai matar da Na je na yi program a wani gidan TV. Abin da ta faɗa min, shekarar ta 8 wala mijinta bai taɓa saduwa da ita ba. Amma kuma ba fa wata 8 ba fa, wanda ila'i da Allah ya faɗa abin da aka ajiye shi arba'ata ashhur ne, wata 4. Idan namiji ya ƙaurace mace, daina saduwa da ita, ko dai ya dawo ko kuma alƙali ya kashe auren idan bai dawo bayan wata 4. Shi yasa kowa ya san hadisa da ta faru ta yaƙi da ake tura sojojin musulunci, da sai na Umar ya tambaya ‘yarta Hafsa, ɗan wani lokaci ne daga nan idan mace alaƙa da mijinta ba za a yi samun matsala? Aka ce masa ƙaranci daga wata 4. Daga nan ya fara sa sojojin musulunci, duk wanda aka tura yaƙi in ya je kar ya wuce wata 4, a dawo a ajiye su, a sake ɗiban wasu a tura. Haka fa ake yi ba. To wasu sai kaga sun ajiye mata a gida mai kyau, masha Allah, za su ba su abinci, za su ga katon talabishin, ga katuwar waya sun ba su, ga intanet, amma ba su da lokacin matan, ba su mu'amala mai kyau da su. Abinda maza da yawa suka kasa ganewa, mace tana kana iya rabuwa da ita ta je ta auri wani wanda ya fi ka hali, ya fi ka kuɗi, amma wallahi in kana da mu'amala mai kyau, to ba kuma ko ina ba ne namiji mai mu'amala mai kyau yake samuwa. Saboda haka tana iya barin ka ta je ta auri wanda ya fi ka hali, amma in ta tafi, saboda kana da kyakkyawar mu'amala, za ta ce duk duniya fa ashe inda ta bari ɗin nan ya fi mata inda ta tafi. Can abin da take hangowa na ido ashe banza ne yayin da ta rasa mu'amala mai kyau. To wannan mu'amalar mun rasa ta. Akwai matar da yanzu kusan shekarar ta 30 da mijin suna zaune zaman aure. Lokacin da ta samu kanta cikin matsala, nake bibiyar ya aka yi haka. Ta ce min, "Malam, kai mun uzuri." Ta ce, "Wallahi malam, ka tambayiwa ne, ka san ɗalibinka ne, ya san mijina." Ta ce, "Wallahi malam, yanzu idan na yi wa mijina laifi, bai wuce ya kama ni yadda ke ni ba irin yadda yake kama yarsa ya daka." Haka fa ake yi. So lokacin da ka ajiye mace, za ka ba ta abinci, masha Allah tabarakallah, baka da lokacin saduwa da ita, baka da lokacin yi mata magana mai kyau. Sannan inda ka zura ido ne, ka sa mai gadi da kare da buzu a ƙofar gidanka, kana zara ido sai ka ga wa zai zo. To yanzu ka ɗauki babba waya ka bata, sanda za a cillo saƙo ya wuce ya shiga gidan, ita ma ta cilla saƙo ya wuce ya fita ya bar gidan, ba za ka iya sani ba, ba za ka iya gani ba. To wayannan su ne dalilai guda huɗu da yanzu cikin fahimtar da na yi, wallahi su ne mafi yawancin abin da suke faruwa. Kaga matan aure suna da aurensu amma suna da alaƙa da wasu mazajen a waje. Don haka sai abu na biyar wanda za ka samu yanzu ba shi ya fi faruwa ba, shine akwai mazan da suna ƙoƙari, matan kuma sukan samu jarrabawa, kaga suna da alaƙa da wasu mazan, wanda wasu za ka samu ya samo asali ne dama tun kafin ka auri yarinya ba kai kaɗai ka saba kwanciya da ita ba. Wataƙila a rana ɗaya, a lokaci ɗaya, maza huɗu na iya mata layi biyar su sadu da ita. Kaga yarinyar da maza huɗu biyar ke iya mata layi su sadu da ita, da wuya kana namiji ka zo ka aure ta kai kaɗai ka sadu da ita ka iya gamsar da ita. Dole bayan auren tana aure da kai ta dinga laliban abokan alaƙarta, ta ina za ta ci gaba da haɗuwa da su. To yanzu wa'annan ba shi ba ne abin da ya fi yawa. Wannan shi ne ɗan kaɗan cikin abin da ya fi yawa wanda yake faruwa a yanzu, cikin abin da ke faruwa yanzu. Saboda haka akwai matsaloli yanzu masu tarin tirin yawa suna faruwa a yanzu a rayuwa ta auratayya, kuma da yawa daga ciki mazan suna taimakawa, suna buɗe ƙofa wajen faruwar wannan ɓannar. Don haka yanzu za mu buɗe layi a karan farko. Yanzu za mu ba da dama mutane su kira. Kamar yadda na faɗa, za mu yi amfani da layuka guda uku yanzu. A layi na farko akwai 080 37 43 a 37 839 450, wato 0 0 37 83 94 50. Wannan layin shine za a kira normal call wanda maza za su kira. Sannan akwai 080 30 97 52 Sai 92. Wannan layin za a kira ta WhatsApp ne kawai wanda suke ƙasashen waje. Sannan akwai 08068112643. Wannan layin mata ne kaɗai za su kira ta regular line. Da haka wannan layin da na faɗa yanzu, idan namiji ya kira ma ko ya kira, yanke wayarsa zan yi. Wannan shine. Da haka yana da kyau mu ba mata dama wajen su kira. Watakila ta hanyar wannan kiran za ka ji koken da wasu suke ciki da halin da suke ciki. In ba ta wannan hanyar ba, ba yadda za ka yi ka iya sanin me ke tafiya ne. Wala wasu abubuwan da haka, duk wani namiji da yake da mace yanzu, in dai dama kana son matarka ka aure ta, amma daga ƙarshe za ka samu. Zan zo zan yi na matan su kuma. Tare da haka ina kira ga 'yan uwanmu mata su ji tsoron Allah. Duk wacce ta samu mijin da zai riƙe ta ya kula da ita, ta duba girman Allah akan ni'imar da Allah ya mata, ta tsare ni'imar kafin Allah ya jarrabe ta da sancewar ni'imar. Yanzu kun ga ɗazu da sassafe kafin mu zo mu fara karatun nan, na zo na tattauna wata matsala. Ita kuma mijin ya aure ta ne a matsayinta na mareniya, ya kula da maraicinta, ya yi ƙoƙarin sa ta a hanyar karatu gwargwado, kuma ɗaliba ce ta yi karatu na addini. Abin da fa kawai yake so, ya yi saitin cewa duk abin da ya shafa harkan wasan Hausa a gidan shi bai so ya zo ya ga ana kallo. Yana so ta tsaya ta yi karatu, ta zama mai kula da ibada. Wannan fa abin fa shine abin da ita kuma ya gagare ta. Ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, ya mutunta ta, ya mutunta iyayenta. Shi ba mutumin banza ba, shi ba mai yawon banza ba. Da ya ji ya gama harkar sana'a shi zai biyo. In ka ga ya tsaya wani waje majalisin karatu, zai daga majalisin karatu sai gida. Wannan matsalar ɗazu da safen nan nake tattauna kitsin. Da haka wannan shine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bari mu gani wancan ɗan uwa ɗin. Kamar yadda muka faɗa muka ce 08068112643. Wannan layin mata ne kaɗai za su kira. Sai kuma 080309752 sai 92. Wannan layin mun ajiye shi ne kawai don WhatsApp daga ƙasashen waje wayanda za su ainihin wato kira. Sai 08037839450. Wannan shine layin da ainihin wato za a kira normal. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka da rana, malam, ina yi?
Wannan layin na waye? Ok, to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka, malam.
Ah, malam, ya ina ma fatan alheri, malam.
Wallahi to alhamdulillah, muna jin ka.
Yana kiran ka daga Sokoto, Muktar Abubakar Sabo.
To Malam Muktar, ya Sakkwata birnin Shehu? Eh, assalamu alaikum. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, nace dama na kira ne in gaishe ka in kuma kare ma fata alheri, malam. Allah Ubangiji ya sa.
To amin, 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 Malam Sabo.
Allah Ubangiji ya kara karfa.
To Malam Sabo, kana jin maganar abin da ake faɗa dangane da haƙoƙin mata da mafi yawanci.
Dama gaskiya na kira ne kawai domin dai in gaishe ka, amma dai akwai wata matsala wadda ni ma mu ma kan mu unguwar mu haka ya taɓa faruwa. A ga akwai wani bawan Allah ne wanda shi ma sanadiyar wai dai mata ce wai ta kai kallon talabijin haka. Shi kuma yana buƙatar wai dole wai sai mata ta kama kallon talabijin irin dai kawai a dinga in kasusuwa haka da sauran kinsu. Kuma ita kuma gwargwado ta dan samu tarbiyya haka a islamiyya da sauran kinsu, ita ba ta son kalle kalle irin waɗannan abu. Amma wallahi malam, akan irin wannan abin bawan Allah ne ya kama yariyar ne ba ta kashi, kuma sanadi haka nan wallahi ya kore ta.
To shi wani fim yake so ta dinga kallo?
A to wallahi wai kasusuwa ne irin dai na Kanawa haka da sauran su da dai ire-iren ne fina-fin ne haka.
Shi yake so ta dinga kallo shi kuma?
Eh, ta ringa kallo. Wanda abin ya faru ne fa a unguwarmu, kuma ni wanda abin ma ya faru gare shi abokina na ɗaliba ce ta abin ya faru.
To Allah ya kiyaye.
Wallahi malam.
Kaga shi bil aksi kenan.
Sai an jima malam.
To shikenan, sai an jima. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, mai magana?
Mas'ud daga Niger.
To Malam Mas'udu daga Neja, muna jin ka.
Malam, barka da wannan lokaci mai albarka.
To muna ji, Malam Mas'udu.
Yawa, ni malam tambaya na kira in.
To muna ji.
Malam, akan maganan zuwan mata kaman kasuwa ko yin kasuwanci. Ban sani ba ko yana da wani magana da aka yi game da shi a cikin addini.
Eh, yana da mahalli a addini. Ita fitar mata ba a buɗe shi duka, sannan ba a rufe shi duka. Shi yasa kaga da shari'a ta tashi sai ta ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Da haka insha Allah ai ban gama tattauna hukuk ɗin ba, yana daga ciki haƙƙin da ke kan mace akan mijinta shine in za ta fita ta nemi izinin shi za ta fita. Shi kuma namiji sai ya duba ya ga ina ne za ta je. Idan inda za ta je bai saba wa shari'a ba sai ya batta ta je, in ya saba to ya hana ta, shine zaman lafiya. Amma mafi yawancin maza mata alaƙar su da kasuwa, sakacin da mazan suke da shi ya taimaka wa hakan, da nauyin da Allah ya ɗora masu su kiyaye da ba su kiyaye ba, wannan ya tilasta dole wasu mazan matan da aurensu sai sun yi alaƙa da kasuwa bayan da za su. Eh, ina ji.
Eh. To na gode malam, Allah saka alkhairi.
To amin, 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 amin.
Yawa, a huta gajiya.
To amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Namban da mata za su kira 08068112643. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, mai magana?
Ibrahim Muhammad.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
Na'am. Fatan alkhairi ne muke son faɗa.
Eh. To shikenan, muna ji Malam Ibrahim, baka da wani abu da zaka faɗa?
Akwai abin da nake so. Tabbas malam malam ya ɗauko wani maudu'i ba. Domin wallahi da gani game da harkokin da maza ke yi a kan mata. Akwai wanda na san shi. Kusan shi ne fatan ki ita take yin komai a gida. Dan ta kai ga malam wallahi an yi haihuwa a gidan, amma ita matar ita ta samar wanda za a yanka haihuwar. Sannan da sauran kuɗin da za a yi na suna a gida.
Ita matan.
Kaga irin wannan malam dole a sami irin waɗannan matsalolin, kuma Allah ya saka malam alkhairi bisa wannan maudu'i.
Amin, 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 amin. To shikenan, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana?
Sunana Mustapha Abdullahi Muhammad Duri.
To Malam Mustapha, muna jin ka.
Ina kira daga Ijebu Ode, Ogun State, Nigeria.
To malam, muna ji.
Ana muna jin wazuzzukan da ake yi, kuma muna godiya, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
To amin, amin, amin.
Dangane da kuma magana da ake yi akan matsaloli na mata na aurata tsakanin mata da maza. To a gaskiya ni ina ganin akwai matsaloli da yawa, especially arewacin Najeriya, ta hanyar yadda mazaje suke fitar da rayuwarsu ta aure da mata. Wanda sakamakon haka abun ya mai da shi kamar ya zama tradition, kuma al'ada. Ganin cewa idan namiji ya aure mace, to zai ga kamar cewa ita kamar boya ce aure, duk yadda ya ga dama haka zai da ita, bayan da za ta yi.
Gaskiya ne.
Kuma abun ya samo asali ne ta irin yadda tun daga farko ake aurar da matan.
Da kuma yanayin kamar ina ganin kamar sauƙin aure da ake ganin kamar yana yayi yawa ne, da cewa in yau ka rabu da mace, gobe za ka samu ta ka aure ta. Ni ina ganin kamar wannan abu ne shi ne yake da waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Amma kira na ga maza mu shi ne, ina kira gare mu cewa mu tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Cewa mata fa ba bayu ba ne gare mu da za mu da mu auro su mu yi duk yadda muke ga ba su. Yadda muke da haƙƙi da su, haka su ma suke da haƙƙi a kanmu.
Gaskiya ne.
Ga al'amura da aure. Kuma a su mata su san da cewa akwai su ma, duk da yake matsayin mu na shugabanni a gare su, su ma akwai abubuwan da ya kamata su yi duba zuwa gare mu. Ni abin da ke ganin kamar ya fi dacewa ke.
To.
Amma gaskiya matsaloli na aure arewa akwai matsala sosai. Da fatan Allah ya mu yi gyarawa gaba ɗaya, kuma Ubangiji Allah ya saka mana alheri kai da kake wannan ƙoƙari, da kuma duk wanda ke ƙoƙari akan waɗannan abubuwan, Allah ya taimaka mashi, kuma Allah ya sa mu zama lafiya.
To, amin, amin.
Wannan shine fatana.
To, muna godiya, Allah ya saka da alheri. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa ki magana?
Sunana Aisha Muhammad daga Katsina.
To, Malama Aisha, muna jinki.
Malam, gaskiya wannan topic abu ne mai matuƙar muhimmanci a wannan yanayin. Gaskiya muna fuskantar ƙalubale kala-kala a gurin maza.
Wallahi ni na sani, yar uwa. Wasu maganganun ma.
Ni zan yi magana.
To.
Lokacin da ɗan uwa ya zo nema na, iyaye na suka ba da ni a gurin shi a matsayin ya zama abokin rayuwa a gurina. Aka sa mana aure tsawon wata 7. Wannan nan bai taɓa nuna cewa yau bai haɗa wannan lefen ba. Sai da biki rage saura sati ɗaya. Sannan ya bai yi ba. Alhamdulillah, iyaye suna da ne, sannan kuma bai zama wajibi ba. Kuma suna ganin idan na je gidan shi ba shi ne zan ta amfani da shi ba, maybe zai mun wasu. To suka bani umarni na bi ne musu biyayya, suka yi mashi duk abin da iyaye suke iya suka yi mashi suka yi mani. Nuna mai gata sama da yanda suka yi mani. To amma duk da haka, hatta gurin zama ma ya sama mana gurin haya. Watan mu 2 aka zo aka tashe mu, iyaye na suka ba mu gurin zama. Tsawon shekaru yara na biyu da gidan na haife su. Irin kyautatawa da duk abin da ya kamata ya riƙe ni. Iyaye na sun mashi. Amma daga ƙarshe wulaƙanci da cin hatta abinci mahaifina ya sha shi ne na ba kai min a gidana shi dai almuhim in zauna in zaman auren. Shi ne rufin asiri da kuma sutura a gurin, amma ya kasa riƙewa. Sannan wannan bayar da abincin shi ne kawai, amma sutura ko ‘ya'yana babu. Abin da maza kawai suka ɗauki mutum kayan marmari ne, lokacin da suke son biyan buƙata su su zo su biya buƙatar su kawai shi ba mutunci, ba a mutunta ka ba a mutunta maka iyayenka ba. Sannan ga mata haihuwar shi ‘ya'ya babu ba. Kuma mafi yawanci maza suka sani ba su kuma ba kowa ba. Saboda maza haka su za su iya yin komai. Mafi a wannan lokacin mata mu muke haihuwar ‘ya'ya, kuma mu ne muke ɗaukar ɗawainiyar mu ɗauki ɗawainiyar makaratun su na islamiyya da makarantar boko, uniform ɗinsu daidai da socks ɗin nan ma mai gida ba zai iya sai ma yara ba, kai ne za ka siya. Sannan ƴan kuɗin ma in ya gani a wurin ka ya ajiye.
To ni ba
A gidanmu ba gatan da ba a saka cikin ɗaki na ba a da komai sai dai ba kuma ba da
Yar uwa, layin naki yana dan abin nan, ko za ki sake kira ni?
Amma duk
Eh, layin naki yana da ɗan problem. Wannan complaint ɗin da take, akwai matar da ta zo nan muka ɗauki jari muka bata don ta sana'a, ta tafi gida ta ajiye kuɗin, mijin ya kwashi. Wallahi a nan ta zo ba ta da abin da za ta yi, muka bata jari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, muna jin ki yanzu.
To alhamdulillah malam.
Eh.
Yanzu ina da yara na uku da shi. Ni da lokacin da iyayena suka fahimci ga ɗabi'arsa, ban taɓa zuwa na faɗa ma iyaye na masa ba. To aka samu matsala Muka mai samu da mahaifiyar shi take. Wallahi malam, ba ku shekara 1.5 ba muka haɗu. Wulaƙanci da cin akwai zafi ka yadda da shi ya ci amana ka kuma ya wulaƙanta sannan ya tafi. To kaga yanzu wannan rayuwa muna fuskantar ƙalubale sosai. Ana so a maida mana rayuwa tamkar zamanin jahiliya.
Wannan gaskiya ne. Yanayin yadda wasu Yanayin yadda a wasu mazan ke nunawa so suke su mayar da rayuwar mata yanzu gaskiya wajen bautar da su kamar rayuwa ta jahiliya.
Ba mu da wani gata, ba mu da wani.
Wanda alaƙar mace da
Kuma abin da su suka ɗauka su ne abin da suka ɗauka su ne kaɗai suke su ji daɗi kuma su ganka da kyau, su ganka da tsafta, amma su wannan bai zama wajibi kai kana so daga gare su ba. Yanzu malam, yara na suna a hannun shi, amma su ni nake ɗaukan ɗawainiyar komai. Komai ni ce nake yi.
To yana cikin abin da za mu gyara na kurakurai yanzu. Kin yi aure ne yanzu?
A'a, ban yi aure ba malam, ina nan dai na dai samu wani bawan Allah, ina fatan Allah ya ida mana nufi.
A shari'ar musulunci yanzu tunda ba aure kika yi ba, ke kike da haƙƙin ki riƙe yaran. Yana da kyau maza su san wannan. Idan kin za ki yi aure, idan kina da mama, ke kike da mamaki ce take da haƙƙin ta riƙe yaran. Yana nan cikin Tuhfatul Hukami. Saboda haka yana da kyau za ki ga wani lokaci idan an rabu, wani yaron yana ɗan ƙarami, don mijin ya musguna wa macen sai dai ce a bashi ɗan shi, sai ya karɓi ɗan.
To amma malam
Kuma yana da kyau mata ku tashi ku yi karatu, ku san haƙƙin ku. Dan an rabu da mace tana da 'ya'ya, namiji ba shi yake da haƙƙin ya karɓi 'ya'yan ya riƙe su ba. A shari'a mace take da wannan haƙƙin har sai lokacin da za ta yi aure. Kuma alƙalai sun san wannan kuma.
Malam, na anshi yaran nan fa na taho da su. Na taho da su gidan mu malam, amma babu wani taimakon da yake min a kansu. Sannan na kawo ma iyaye na ƙarin nauyi, sannan ni ma karatu nake yi.
To kin ga shi yasa muke cewa idan yarinya ta isa aure, iyaye su daina rufe idon su kawai abin da ya dame su su samu miji kuma wani iri ne su mata, ba sa kallon aƙibar mai zai faru nan gaba. Shi yasa sai ki ga sai ki tafi ke kaɗai da iyayenki na ɗawainiya da ke. Idan an samu matsala kin haifi 'ya'ya uku, huɗu, biyar, in kin tashi zuwa to za ki dawo musu da nauyi ne. Kuma za ki ga cewa yana cikin dalilan da ya sa Annabi Musa da Haruna zai masa magana sai ya ce masa yabna um, sai ya ce ya kai ɗan, sai amfani da ɓangaren mace. Saboda mafi yawanci ɓangaren iyaye mata sun fi tausayi sama da ɓangaren iyaye maza. Za ki ga cewa ta ɓangaren iyayenki da aka aurar da ke, ko kin samu matsala kin dawo, ba wanda zai ce yayi watsi da ke. Amma ta ɓangaren namiji za ka ga yanzu mafi yawanci idan mace ta mutu, in namijin yana da ‘yan uwa, wallahi in ka ga suna rigima, su za su kwashi ‘ya'yanki su riƙe, ya mutu ya bar wani abu ne. Amma wallahi in bai bar komai ba, ba wanda zai yadda ya mu'amala da yaron, don kowa ganin yake matsala za a kawo mai. Shi yasa dole yanzu sai ga mace ita da ‘yan uwanta su matsalar ta shafa. Sai shi yasa Bahaushe ya ce da muguwar rawa gara ƙin tashi. Da mace kana ɗawainiya da ita kaɗai, ta je ta dawo, ba ƙaddara ta mutuwa ba, ta dawo maka da 'ya'ya huɗu, biyar, nauyi ya ƙara ƙaruwa a kanka. Gara ai haƙuri a jira har sanda Allah zai kawo mata miji mutumin kirki, ka yi zamanto ka huta da ɗawainiyarta. Sannan shawarar da muke baku, ku kuma ku duba girman Allah, ku cire son zuciya da duba harkar duniya a harkar aure. Don wannan yana cikin abin da ku kanku matan yanzu yake wahalar da ku. Shawarar da Annabi ya baku ya ce idan mutum ya zo ku diba addininsa da ɗabi'arsa. Yanzu ba wannan mafi yawancin ku suke kallo ba. Kowa na duba me kake da shi, me ka taho da shi, a ina kake aiki, wane gida kake da shi, wace mota kake da ita. Kuma Bahaushe dama ya ce duk wanda ya kuskure ya hau motar kwaɗayi, to ba kuma inda za ta tsaya da shi sai tashar wulaƙanci. Wannan shine abin da ke faruwa, yar uwa. Da haka yar uwa, ire-irenki suna nan da yawa, wanda na ce miki yanzu a wannan karatun wallahi ban faɗi abubuwa da yawa ma. Shi yasa muka ware wannan layin dan in akwai irinki su kira mu ji matsalan. Wataƙila wata matsalan ma za ka je ta fito wacce bata ka taɓa jinta ba.
Ta hanyar mu'amalar da maza suke yi da mata yanzu. Da haka yar uwa, muna miki addu'a.
Matsalar duk yadda ake tunani. Kawai dai an ɗan faɗi kaɗan, amma wallahi malam, wani abun ba zai faɗi ba.
To muna miki muna ma 'yar, amin, muna ma 'yar uwa addu'a, Allah ya miki zaɓi na gari, Allah ya sa abin da zaki tarar a gaba ya fi abin da kika bari a baya.
Wani abun ba zai Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina son a sani addu'a malam, Allah ya taimake ni wurin tarbiyyar ƴaƴan nan da wurin taimakon su wurin karatun su kuma.
To amin, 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 'yar uwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, mai magana?
Mustapha Abdullahi Muhammad Gumi ne ya ƙara dawowa, malam.
To Malam Mustapha, muna jin ka.
Wato malam, wallahi abubuwan akwai wasu, in ka je wasu bayanai akwai ban takaici ne da ban haushi ga abubuwa da maza suke yi. Yanzu ka kwanan nan akwai wata sista ita da suka samu matsala da mijinta. Akan za a wa ɗaya ta aure, yarinyar ba ta san auren, kuma har ta yi ikirari akan cewa duk aka yi auren nan sai ta kashe kanta kuma ta kashe mijinta.
Duba ga akwai wata
Amma mahaifin ya yi tsaye akan cewa dole ko da uwarta ba ta so ko ita, dole sai a yi auren. Har ya kai wajen cewa shi yaron da ka neman yarinyar ya je ya samu uwar yarinyar ɗaki. Ya gaya mata cewa ko tana so ko ba ta so, ko da za ta mutuwa ne sai a ɗaura auren nan. Yaron da fake neman yarinyar ke ya tafi kenan fa. Amma uban saboda tsaurin ke da sauransu, duk inda ake kaiwa wurin mahaifan shi da abokanin shi da mutanen gari da sauransu, wani sai ya mutunce su, duk an kai shi akan yayi haƙuri a auren nan, wallahi ya ƙi haƙuri, kamar ka ce wanda ba ɗaya shi ba ko dabba ba zai wannan abin da ya ba. So daga ƙarshe ba da mahaifin tana bamu labari akan abin da yake faruwa, tana gaya mana akan cewa wallahi tun da aka haifa yarinyar nan har ta kai wajen lokacin da ta isa auren, bai taɓa ɗaukar yarinyar nan ba a hannun shi, kuma ƴar shi wadda ya haifa. Sai da ta kai lokacin da har yarinyar ta isko mahaifiyar take tambayar ta cewa wai don Allah mama, wai shin baba shine ya haife ni ko ba shi haife ni ba? Ka kusan duk abin da zai sa yaro ƙarami har ya je isko mahaifiyanta ta isko mahaifiyarta ce mata wai wane ne shine babana koko, saboda ƙayyin yana ganin tana ganin kamar ƙayyar da take tsakanin abinta ta yawa. To wasu abubuwan da ake gani maza rashin imani ne ke shigo su, ko kuma abun ba sai ya rikita maka akan wasu abubuwa.
Eh, akwai
Ko dabba bai abin da wasu mazaje suke yi.
Eh, akwai rashin imani, dan wani idan zai duka ba har bismillah sai yayi sannan yake farawa.
Za a ga wani ma in yana matsala da mahaifiya mace, za a ga ma ƙiyayya hata ta so ta koma zuwa ga 'ya'yanta. To su 'ya'yanta kuma mai laifin su? Kuma shi ya haife su. Saboda haka wannan shi da muke yi, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya mu maza waɗanda suke da wannan halin su ji kuma su wa'azantu akan abin da ake musu. Ko mutum ya san cewa amana ce fa da 'ya'yan da matan duka amana ce Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah zai tambaya a kansu.
Gaskiya ne.
Kuma yanda mahaifi yake da haƙƙi ga 'ya'ya, to su ma 'ya'yan da matan suna da haƙƙoƙin da Allah ya ba su su ma zuwa ga mahaifansu. So mafi yawa ɗaukan cewa kamar idan muka haifi 'ya'ya to shikenan mu muke da duk abin da muke yi, duk abin da muke da su, babu laifi, babu wani abu. Sai mu manta da cewa mu ma fa su ma suna da nasu haƙoƙi a kanmu.
Gaskiya ne.
Saboda haka malam, Allah ya saka muku da alheri, kuma waɗanda suke wannan abubuwa Allah ya ba su ikon gyarawa.
Amin, amin, amin. Kuma Amin, amin.
Ubangiji Allah ka shirya al'ummar mu.
Abinda Allah madaukakin sarki dama ya faɗa kenan, ya ce wajen rabon gado cewa wal yakshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Ka gani, ka ji tsoron Allah, inda za ka mutu ka bar 'ya'yanka wajen abin da ya kamata a ba su na haƙƙi, wasu su kasafce su cinye su shiga matsala, kaga za ka ji tsoro ko? To haka.
Wallahi haka ne malam.
To shi yasa yanzu da yawa za ka ga idan lokacin aure za su aurar da ansa, sai ka ga hankalinsu a tashi, dan yana jin tsoro, ya san bai gina alheri ba san da ya riƙe yar wani. To yana ganin irin mu'amalar da ya ma yar wani, shi ma haka za a yi To shi yasa sai kaga zai aurar da shi hankalinsa a tashi, saboda ya san wallahi bai gina abu na arziki ba.
'ya'yan wani, shi ma haka za a yi da 'ya'yan shi.
Da haka lokaci yayi da dole ne gaskiya a fito a faɗi gaskiya yadda za a gyara al'amuran nan. Malam Mustapha, muna maka
Wallahi malam, wannan abun babu inda yayi yawa irin za a ga abubuwan da ya kamata a ce mu musulmai mu ne muke abubuwan nan, amma za a ga in ka shigo cikin yankin Yankin Kiristoci aka kamar su sun ma fi riƙe auren da muhimmanci da daraja bisa gare mu, wanda kuma abu ba haka kamata ya kasance ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin, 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 amin.
Allah ya shirya da mu. Allah ya saka muku da alheri kuma.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alheri, malam.
To muna godiya, Malam Mustapha.
To ya yi kyau. Sai an ji.
To a yanzu watakila masu kallo na za su gana ɗauko wata gora haka. Ku kalli wannan gora ku gani. Kalle ta ka gani da kyau. Ita wannan gora ɗin kaga sanda ce ta gwaiba. To wannan gorar da kuke gani, billahi lazi wata mata ce rikici ya haɗa ta da mijin, ya same ta ya mamaka mata goran nan da daddare. Ta zo gidan nan da sandan nan. Kuma na buga masa waya ya tabbatar min da cewa wallahi da gaske ne ya maka mata goran nan. Yanzu dan Allah wannan gorar, kun san ko jaki aka daka da ita an zalunce shi ko? Ka kalli jama'a, ku kalli wannan gorar ku gani. Wannan gorar fa ita ce wani namiji isa ba wai fa ya dake ta da hannu ba, da goran nan isa mai ta idinga maka mata goran nan. Ka san ko jaki ko raƙumi aka daka da wannan gorar, billahi lazi wanda ya dake shi da wannan goran azzalimi ne, ka san ya cuci jaki. To haka wani ya samu matarsa ya dinga rafka mata wannan goran. Eh, ka gani? Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Akwai, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Malam, ni ne Usman dan Alkarya daga Port Harcourt.
To Malam Usman, muna jin ka.
Wato malam, matsalolin nan da ake samu na aure na ina ganin laifukan ya fi yawa a gurin iyaye. Saboda gaskiya iyaye ne suka ki sauke nauyin da yake kansu ya samu a cikin irin wayannan abubuwan nan ne. Saboda wayansu iyaye abu shine suka iya haifa yara ɗin. Da suka riga suka haifa su, ina gajiya. To malam, daga gurin iyaye ne. Laifukan daga gurin iyaye ne. Saboda iyaye sun ki su soke nauyin da yake kansu. Da sun ki su soke nauyin da yake kansu nan ɗin, sai ya sa yaran ba su samu tarbiyya na gari ba. A yanzu da muke cikin nan ɗin, ka duba yanayin abubuwan da yake faruwa a kasan nan. Sai ka ga yarinya idan ta kare makaranta, sai a ce eh, ta yi digiri ko kuma tana da wani qualification, amma sai ka same ta ba ta da tarbiyyar addini ba. Wayansu ma kenan fa wanda suka ɗaya makaranta na boko ɗin kenan fa. To wanda kuma iyayen sun haife su ba ba su boko ba, ba ba su mamadiya ba, suna kai shekara 15 kuma sai a cewa a aurar da su. Da aka auratar da su, sai kaga cewa sun je gidan mazajen su, ba san komai ba, majajen namijin din bai doke ta da mutunci ba, haka da yake an ba shi ta kuma sai doke ta a wulakanci. Amma wallahi yayin da muke a yanzu, a bincika a gani wata yarinya ne take da certificate wanda ta yi makarantanta wanda ya shafi addini, wanda kuma ta gagara samu namijin aure, ko kuma ta yi aure kuma miji ya wulakanta ta. Da wuya. Malam, abin da ya sa ka ganna muka maganan nan, akwai abin da ya faru da wata kanwa na. Wallahi ta riga ta rabu da wani mijinta, sai ta aure wani miji daban. Wannan mijin da ta aure shi din yana da mata uku. Ita ne na, ina da mata biyu a kai, ita ne na uku. Lokacin da suka zo gabana sai na tsaya na tambaye shi, sai na ce, kana da mata uku kuma wannan sharon nan ka ce naka ne. Amma abin da ta ce, wani lokaci idan an samu gyara da yake naira 50,000, wallahi sai ka je ka ci bashi. Me yasa zaka tara ta tun da baka yi ƙoƙari ka riƙe gidanka da kyau ba? Sai ce a'a, wai shi ya tsotsaya mata ne. To daga baya dai na doka na bata, ina bata shi ba, ina bata, ina na doka ta na bashi. Wallahi malam, na son tabbatar maka bai wuce shekara ɗaya ba ya sake kara wata mata na huɗu. Da ya kara mata na huɗu, da ya kara mata na huɗu kuma sai ka samu ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwan nan sai ya zo ya lallace ɗakinta.
Sai ta sake kuɗin da za a gyara dakukunan su ma ya gagara, sai ta sake zo gida kuma. A wannan lokacin din kayan da ta bari kuma ya sake kwashe zaninta kuma da kuma rigunan shadda, yadin shadda, sai ya sake dunka jikin shi kuma ya sake kwashe zanin kuma ya sai da shi kuma. Mata huɗu dan Allah. Sai abin na bani mamaki ne, to wannan abubuwan ba ta ga laifin shi ba, laifin shi kadan ne a cikin wannan abin nan din. Mu da iyayenmu ba su ba ta tarbiyya na makarantar addini, tarbiyya na addini da boko nan ba, shi yasa irin wannan mutum ma ya neme ta.
Yanzu ka Yanzu ai kaga Malam Usman dan alƙarya, maganar da ka faɗa, kaga kai yanzu ba ka masa mutunci ba, kaga ai shine mara mutuncin ai.
Haka ba suke zama irin wannan auren.
To yanzu wannan shine abin da muke fama da shi. Wasu iyayen zaka ga 'ya'yansu na gidan aure ma suna taimaka musu da kuɗaɗe da abinci don kawai suna so 'ya'yansu su zauna gidan auren. Amma daga ƙarshe zaka ga namiji sai yawa 'ya'yan mu'amala ta rashin mutuncin da dole daga ƙarshe sai an rabu ko ba a san a rabu. To wannan abin shi muke so yanzu. Wallahi Malam Usman, di yadda baka tunani, abubuwan da muka sani yanzu na halin da mata suke ciki da irin zaluncin da ake musu, ina ganin akwai buƙatar wallahi sai an kafa wani ƙware-ƙwaren kwamiti na lauyoyi da jami'an da wasu masu iko su shigo. In ya tabbata cewa an cuci mace, a karɓo mata haƙƙinta don raunin da take da shi. Yanzu kaga kai da kake magana fa, kai fa yayanta ne yanzu. A daidai lokacin da wani za a ɗauki auren a bashi, daga ƙarshe ka ga mace ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da kowa, ta zama mareniya. Sannan mijin ganin haka zai musguna mata yadda ke ta wulaƙanta ta, don ta san ba inda za ta kai kuka, ba kuma wanda zai tsaya mata. Wannan matsalar muna fama da shi yanzu. So tsakani da Allah, a halin da mata suke ciki, kamar yadda ita yar uwa ta yi magana, ana so a mayar da su yadda ƙasar rayuwa ta jahiliya yanzu. To wannan abin ya fara yin yawa yanzu, wanda muke buƙatar gaskiyar magana dole ne sai an shigo a yi gyara a kan shi tsakani da Allah. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya mana tawfiki. Malam kuma yanzu za ka iya tunawa cewa yanzu abin da Allah ya ɗora mana na mu tashi mu fita mu je mu aiki ko mu kaza don tsare mutuncin matanmu. Yanzu yarinya ce fa a gidan rediyon a Kano ta zo ta ce idan an samu wanda zai aure ta, za ta ba shi miliyan 5, za ta siya masa gida, za ta ba shi mota a Nakwanda. Tana faɗar wannan maganan, a ƙasa da awa ɗaya sai ga mutane sama da 5,000 kowa ya zo. To in ba namiji ya zama ƙaton banza ɗan iska ba, ya za ka je wai kana gyara hula, wai kana jiran wai kai ya kamata a zaɓa, kai za ta aura? Kaga lalacewa ce ta samu maza, ka gani? To wannan tunanin dole ne yanzu a cirewa mutane shi, kowa ya dawo hayyacinsa gaskiya. Allah ya samu da
Magana na ƙarshe, malam, magana na ƙarshe, ya haƙuri malam. Eh, nace malam, gaskiya wallahi wai su malamai na gargajiya nan sun taimaka da rashin iyayensu ba yaran su tarbiya. Kuma wallahi malam, maganganun da kuke nan yana taimaka fiye da inda kuke samani, fiye da inda kuke tunani. Wallahi su ne duka sun lalace tarbiyyar yaran nan. Sai a ce wai mace ba sai ta wani karatu ba, ko kuma karantar da mace a karanta karatun mata wai haramun ne. Ka duba ba mutum ba da hankali fa. Wai kuma za a sa mace yar agaji ta je tana agaji, tana shiga a cikin maza, ba ce haramun ba, kuma wai karantar da mata wannan ko hankali ma ya kamata yadda. Balantana sai ka samu malamin addini. Da haka suka gurbata tarbiyyar mata, tarbiyyar mata kuma duk sun contribute a sake-sake na auren nan malam. Ina wani takaici kuma sai an juma malam. Allah ya sa mu dace.
Wannan magana da Malam Usman ya faɗa, malaman bid'a da gaske ne gaskiya sun taimaka gurin ruguza rayuwar mata. Shi yasa inda mata sun san abin da suke, ba wata mace da ya kamata ta rungumi harkar bid'a ta yi. Domin akan shi ne shi Usman ya rubuta wato kitabu Tanbihil Ikhwan ala jawaz ittikhadh al majalis li ajli ta'lim an niswan min dinillahi ta'ala ar-rahman. Akan shi ne ya rubuta wannan littafin. A da nan ƙasar kana iya ganin mutumin da ya fi kowa karatu, amma matarsa ta fi kowa jahilci. Saboda haka aka bar matan. Gaskiya da gaske ne. Assalamu Wa alaikum assalam, wa ke magana?
alaikum. Wa alaikum salam.
Na'am.
Abdulwahid, Cote d'Ivoire.
To Malam Lawali, muna jin ka.
Abdulwahid Saidu, Cote d'Ivoire.
To muna jin ka.
Ya ba Malam Lawali, Abdulwahid Kwadiwa.
To muna ji, Abdulwahid.
Eh, Malam, Allah ya kara maka lafiya, malam.
Amin, amin.
Malam, Allah ya baka isassan lafiya wadda kakai muna jin daɗi, malam.
To muna godiya, Malam Abdulwahid.
Malam, muna roƙon Allah wadda kaka wannan dawa. To mu ma da mu karatu, Allah ya ba mu ƙarfin wanda za mu dawa gwargwadon hali ta addinin musulunci.
To amin, amin.
Malam, muna ma fata alheri dai gada da kai ne.
To muna godiya, Malam Abdulwahid. Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Nani.
Assalamu alaikum.
Malam. Hello?
Muna ji, wa ke magana?
Eh, Muktar Abubakar Sabo ne, na koma kira daga Sokoto ne.
To malam muna Muktar, muna ji.
Eh, to dama malam, maganar da kai ta cewa in son samu na a yi kwamiti ko a dinga, ma'ana hukumomi su shigo da mallamai na addinin musulunci. Gaskiya wagga shawarar malam gaskiya abun duba ce ƙwarai da gaske. Saboda abin da yake yiwuwa da cewa ɗin haka shine daidai. Yanzu irin kwanaki ko kuma yanzu ma dai abin da yake waruwa, za ka ga akwai ƙungiyoyi waɗanda ba ma na musulunci na ba, na Yahudawa na, waɗanda suke fitowa suna fighting akan cewa kare hakkin 'ya'ya mata da sauran su ne. To wanda tsakani da Allah bai dace a ce mu musulmai ba, a ce wasu daga cikin wasu waɗanda Yahudawa ne za su zo su shigo cikin abin da yake a tsarin mu na addinin musulunci, kuma a ce za a yi mana hukunci da abin da ba musuluncin mu ya yi umarni a kai ba.
Gaskiya ne.
Yana da kyau a ce gaskiya gaskiya mu za mu tsaya mu yi wannan kwamiti din, kuma ya zamanto muna ta da tsarin daidai irin yadda addinin mu yake.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina goyon bayan wa shawarar ƙwarai da gaske da malam kai magana akai yanzu, kuma gaskiya hukumomin mu ya dace su shigo ciki gaskiya.
To ba komai, za mu yi in Allah ya da, Malam Muktar, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ta kira layin nata ya tsinki. To wallahi dai gaskiya dai kan akwai matsala. Shi yasa annabi ya ce kaifa yuqaddisu Allahu ummatan, ya Allah zai tsarkake al'ummar da ba za ta iya karɓo haƙƙi daga mai ƙarfi ba
To complete your call.
ta mayar da shi zuwa ga ainihin wato mai rauni al'umma. Kuma yanzu kaga cikin abin da muka fara samun matsala yanzu, mun fara aurar da waɗanda suka musulunta a ƙarƙashin wannan kwamitin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ɗan uwa da ya kira salular tasa ba a ji. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Na mai magana?
Kana magana da Sufiyanu Sufi daga Zamfara.
To Malam Safiyanu su.
Malam, barka da sahiya.
To Malam Safiyanu, muna jin ka.
Malam, gaskiya ka ɗauko maudu'in da ake ciki yanzu, matsalolin da ake fuskanta a wannan lokaci na zaman ma'aurata. Wallahi malam, abin da nake tunanin malam, ya kamata a ce maza suna zuwa su yi certificate, su samu orientation kamun su yi aure.
Gaskiya ne.
Saboda wallahi malam, wani abu ƙwaƙwalwa da tunani da hankali ma ba sa ɗauka irin cin kashin karen da maza su yi ma mata a gidajen su.
Gaskiya ne.
Wallahi malam, a nan Zamfara ina aka samu magidancin da yake da mata biyu, yana da yarinya ta kai kusan shekara 30 a gida zaune ba ta da aure. Hello?
Ina muna ji.
Ya zo tana ta addu'a da sauransu, Allah ya ba ta miji. Mijin ya zo ya ba da sadaki, ya kawo kayan aurensa. Amma da ƙarshe uban yarinyar nan sadakin da aka kawo na yar shi ya je ya ɗauka ya biya sadakin wata. Lehen da aka kawo ma yarinya ya raba lehen guda biyu ya kai mu ita wancan da zai auruwa ta uku, a daidai lokacin da waɗannan matan nashi guda biyu zai ma iya ci da su. In kana ire-iren waɗannan matsalolin suna nan da yawa kwanta a ƙasa.
Hasbunallahu wa Wallahi suna nan.
Wallahi sai ka ji kawai sai ga mace a asibiti ba ta da lahiya, hawan jini waye.
Da sauransu. Dole ne wallahi ma.
Hasbunallahu wa ni'mal
Fatan mu dai da kiran mu, gaskiya ya kamata malamai su tashi tsaye har kullum har gobe dai malamai su ne a idon mu. Ya kamata su ci gaba da faɗakarwa ga mutanen mu. Ya kamata a ce wallahi akwai wata santa guda da ake zuwa, sai mutum ya je an mai orientation alal akalla na sati 2.
Wannan na yadda da wannan magana.
Alal akalla orientation na sati 2 kamin ya aure ya san me zai yi.
Na yadda.
Amma matsalar kawai muna yin aure ne wasu kawai wane ya yi, ni ma sai na yi, wane mata biyu gare ni ma sai na yi mata biyu, dan ana ce mai mata guda ne, na riƙe mata guda kamar fitila, fitilar mota. Da fatan Allah ya ci mu lafiya malam, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalolin da suke damuwan al'umman musulmi, musamman Hausa Fulani, domin da an zo mu yankin gehen sakin aure, wallahi gehen mu sun fi kowane gehe matsala.
Wallahi gaskiya ne.
Ina ma fatan alkhairi malam.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Malam Muhammad ne ke magana akan makalla daga Kwantagora.
To Malam Muhammad, muna jin ka.
Da farko da ina ma malam barka da yau.
Na'am.
Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara basira.
Amin, amin, amin.
Yawa. A ɗaya daga cikin matsalolin da na ji ka ambata shi nake son yi magana a kai.
To bismillah.
Yawa. Na turo a WhatsApp naka akwai wani aure da aka yi Juma'a abin ya mallan gari ta wuce ranar Litinin. A inda dattijo ɗan shekara 86 ya auri yarinya ɗan shekara 16.
Tofa.
Sannan kuma wannan al'amari ɗaya daga cikin malamai ne na bid'a na wannan gari, amma ana sa ran kiran da shi za a ba limanci. Kuma tare da ya san da abin da ke faruwa, sannan malaman da ke nan da sauran mutane ba su yi magana ba. To kaga a nan ina ganin kamar iyayenta na farko su suka ci amanarta. Kuma a duk inda aka shekara 10 yanzu kamar da ka faɗa, to kaga shi ya kai shekara 90 da wani abu, ita kuma yarinya a lokacin take daidai. To saboda haka malam, Allah ya saka muka da alkhairi. Matsalolin irin waɗannan gaskiya ya kamata malamai ire-iren ka, Allah shi kara mana irin ku, a tashi tsaye a faɗakar ma mutane, musamman mu arewa muna da wannan matsala.
Akwai gaskiya.
Eh, na kuma gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Kana magana da Muhammad Abu Idris daga Azare, jihar Bauchi.
To Malam Muhammad, muna jin ka.
To akramakallahu, da farko ina ma godiya kuma ina ma addu'a Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi.
To amin, amin.
Kuma gaskiyar magana wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ina fata Ubangiji Allah ya sa iyaye su kansu mazaje da kuma matan su ne.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana malam, kamar da kai bayani kuma yan uwa suka fito suka yi bayanai da kuma shawarwari. To kusan irin wannan al'amura da wani da mazaje suke yi ba abin da ya shafi a nauyin da yake kansu na aure da suka yi na mata. Gaskiyar magana malam, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa kuma da kake ba da misalai. Ku dai da ne ba jiya ba, tun da kuma nuna ne da Allah ya ɗora muku nauyi da kuma ɗawainiya ta al'umma. Gaskiyar magana a cikin unguwar da nake akwai abubuwa da suke faruwa wanda suna daga cikin wanda muke shiga cikin irin wannan lamura. Wanda abun ba daɗi, labarin ba daɗi gaskiya, ba ba sa kyauta tabbas. Shawarar da zan bayar a ƙarshen malam shi ne ga duk wanda yake da hannu kamar shugabanni na al'ummar musulmai da kuma ɓangaren sarauta da kuma ɓangaren kuma luma, shi ne kamar yadda ƙasar da na taɓa karanta wani labarin ko kuma wani makala da aka yi ƙasar Malaysia, wanda irin wannan matsalar da take faruwa sun gano kisan aure da ko kuma kashe aure da ake samu da matsalolin gidajen aure, sai suka yi wani tsari kamar yadda muke da tsari yanzu na idan za a yi aure dole sai
Miji da mata sun yi test na HIV da kuma test na genotype, wanda kusan ya zama al'ada ko kuma ya zama wani sharaɗi na aure, kuma yana da kyau ƙwarai da gaske. To kuma sun sa wani tsari na yin wata bita ko workshop a ma'aurata kafin su aure. Misali, kamar yarinyar kuma da aka yanke ranar aurenta da za ta wannan course ɗin, akwai institute da suke tsara wannan course na ba su tarbiyya, na ba su training na musamman wajen yadda shari'ar musulunci tana da yadda ake zama aure, hakkoki da sauransu da irin wani abubuwa ɗin. Wanda dole sai an ba da certificate a ƙarshe, kuma da wata 2 ko wata 3. Shi ma ya zama sharaɗi cewa duk namiji saurayi da duk mace budurwa da za ta yi aure sai an kawo wani certificate na cewa sun yi wannan course ɗin. Wanda ƙwarai da gaske daga baya sai wanda ya na rubutu ɗin ya ce tabbas ba a yi haka mace macen aure da matsaloli irin wa'annan na aure ya ragu da yawa da ƙwarai da gaske. Wanda kamar kusan akwai jahiltar abin da ma'anar auren da kuma wani auren a shar'anci.
Gaskiya ne.
Wanda tabbas ya kamata a ce an yi wani tsari wanda zai kawo ragewa, ko kuma ko da dai ba a rage gaba ɗaya ba, sai an rage mafi sun mafi yawa na da suke faruwa. Kuma na ƙarshe ina sake ba haƙuri, lallai nauyi da akwai ku sosai. Kuma gaskiyar magana, iyaye ya kamata kullum tunda in abu ya je ya zo, mace mata za su zo ki gurin ku, mazaje za su kawo ƙara gurin ku ko kuma sulhu, haka iyaye. To ya kamata a karan fari duk abin da za a yi da zaman ana shawartar ku, ba wai sai abu ya zama matsala a dawo a ta damu ku, duk da cewa wani haƙƙi ne ko kuma wani ƙoƙari da kuke yi da musamman.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka alkhairi.
To muna godiya, Malam Muhammad daga Azare, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Muhammad Rabiu ne daga Mina.
To Malam Muhammad Rabi daga Mina, muna jin ka.
Na malam, muna muku fata alheri.
To muna ji.
Muna jin daɗin kuma wannan shirye-shiryen da ake yi.
To muna ji, Malam Muhammad.
To malam, na farko da abin da zan ce, farkon matsalolin nan daga iyaye ne.
Kai a taka fahimta kenan.
Eh.
Yawwa, haka za ka ce.
Za a ga yarinya ta taso, ta yi makaranta bakin gwargwado, su za ta buƙaci aure, kuma iyaye kuma za su ce ba su tashi aure da ita ba. Sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Su kaga a nan lokacin kuma idan ba a mata aure ba, to wata matsala kuma za ta iya faruwa.
Ya ai kai wannan kana magana wata magana kake daban. Wannan ana maka maganan waɗanda aka aurar da su ɗin sanda ya kamata a aurar da su, kuma wasu ma iyayen duk abin da ya kamata su yi wa mazajen na mutunci sun musu, amma daga ƙarshe ba a tsira daga sharrinsu ba.
Na'am.
Ka lura?
Na'am, na lura ma.
Ka ajiye maganan 'yan boko tukunna, aƙida. Mu zo waɗanda ba ma 'yan bokon ba, jama'a gari wanda su suka fi yawa. Ka lura? So magana ce ta domin Allah, Malam Muhammad Rabiu daga Mina. A muna da matsala, kuma mu duba girman Allah, mu'amalar da ba za mu so a mai 'ya'yanmu ko ƙannenmu ba ko yayyenmu, yayin da wasu suka zo ƙarƙashin mu, kan mu manta 'ya'yan wasu ne, ƙannan wasu ne, yayyen wasu ne. Mu duba girman Allah kan mai musu irin wannan mu'amala. Kiran da muke yi zuwa ga su mata daga ƙarshe, wanda Allah ya ba su aure suke da mazajen da za su riƙe su, su maintenance ɗin auren yanzu. Wallahi Bahaushe yana cewa ga maza da yawa a gari, ran da mace ta tashi neman nagari za ta sha mamaki. Yanzu akwai matan da za ka ga wani yana da mata biyu, uku, huɗu, za ka ga yana iya ƙoƙarin shi ya tsara mutuncin kowa, abinci, harkokin rayuwa ba su rasa ba. Abin da kawai namijin yake buƙatar su haɗa kansu gidan ya zauna lafiya, shi kuma abin ya gagara. Akwai matan da su kuma wannan ita ce ɗabi'ar su, shine rashin mutuncin su. Sai kaga wannan kaɗai ake nema a gida, amma wannan abin ya gagara a gurin su. So saboda haka matsala ce, dole sai ka faɗi inda kowa yake da gazawa don a yi gyara. Wasu matsanancin kishin su yana iya sawa su haifan ma da son su zuciyar da komai sun yadda za su iya yi, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Saboda haka yana da kyau a nam.
Na ce za a ga wani lokaci malam, su matan kamar lokaci farko da kai magana a ƙwace su, za a ga wasu suna da guri sai sun yi kaza, sai sun yi kaza.
To goyon gurin nan da suke sa cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza.
Malam Rabiu, ka yi aure?
Alhaji. A'a.
Yanzu idan ka yi akwati 10 ka kai wa matarka, idan ta tashi a gidansu take barinsu ko da shi take zuwa?
Da shi take zuwa ba.
Amfanin kan wa yake karewa?
Shi miji.
Kai da za a tashi kawo maka ita, me yasa a wajen dogon guri ai duk gadon da suka kawo maka kana so ko?
Da.
Duk katifar da suka kawo maka kana so ko?
Na.
Duk firistin da suka kawo maka da tibin bango kana so ko baka so?
Ina so, malam.
Ok, to amfanin da zai dawo kanka kana ganin an matsa maka, amma amfanin da ba zai dawo kan iyayen ba ma su kuma suka yi. Da haka ya kamata maza ku ji tsoron Allah. In dai har kuna ganin amfanin da zai dawo kan kuma bai kamata ku yi ba, to dan me za ku dinga sama ya iyayen yara su yi amfanin da su kuma ba zai koma kansu ba, kanku zai kare?
So fahimtar da malam ko ba wai ka san yawanci gaskiya mazajen da suke tsananta matan daban. Amma gaskiya duk namijin da ka ga yana tsananta mace, to wannan nashi abin ga tsoka daban.
Eh, tun da dai kana son akwati malam, ba kana ganin akwati an tsawwala matan na da guri, to kai ma ina ganin in ka tashi aure kamata kai ka kai sadaki ka ce wa iyayen ka haƙura, ba ka son gado da katifa da tibin bango, a kawo maka ita tsurarta ka duk kayan ɗakin kasiya. Ina ganin ka fi riƙe auren da kyau. Muna maka fatan alheri, Malam Muhammadu Rabiu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wancan dan uwa da muka kira shi ta wasu ba a jin wayarta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah shiga bata malam.
Wa ke magana?
Kana magana da Abdul Mustafa, Taura Local Government.
To muna ji, Abdul Mustafa.
To malam, gaskiya wannan abu da ya faru sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya kara, Allah ya rufa asiri.
To muna ji.
Kama kuma maganar da kai malam, gaskiya daga baya na saurara kan kafa kwamiti da ya kamata a ci yi. Assalamu alaikum.
Eh, ina ji. Eh, muna ji, Malam Abdul.
Malam, kamar kwamiti da kace a kafa.
Eh.
Kai magana shi gaskiya yana da kyau malam a ce an kafa kwamiti akan kare haƙƙin mata, da domin gaskiya yanzu malam in ka duba da yadda ake ciki, gaskiya malam akwai mazajen da yawa da suke to faddarar da matansu, ba kulawa ba menene, da yawa da abubuwa haka. Suna ganin yanzu matan ga su nan ko ina in suka je za su samu abubuwan da ya ba daɗin ji malam, ko mu ma ana haka yawanci haka shi yake faruwa nan.
A nan wajen naku?
Eh wallahi malam, abubuwan da ya ba daɗi wallahi. Za ga namiji ba kulawa, ba ci, ba sha, ba komai, mace dai ta haƙuri ta nemo abin da ta ci ta ciyar da 'ya'yanta da iyalanta. Abubuwan da sai kamar yadda aka ce za a kafa kwamiti din malam, shi dai ya kamata a ce an kare wa mata hakkin su gaskiya.
To ba komai Malam Abdul, muna fatan alheri, muna maka fatan alheri. Jama'a, za mu yi ƙoƙari mu tattara shirin nan ya fari kusan awa 2, kuma insha Allah za mu duba yiwuwan ci gabansa gobe mu karasa, dan ba mu karasa ba gaskiya. Annabi ya ce Allahumma inni uharriju ilayka haqqad da'ifaini. Allah, ina kawo kukan ƙaran mutane guda biyu wajenka akan haƙƙinsu. Ya ce akwai almar'atu, akwai mace, sannan akwai maraya. Shi yasa za ka ga mace mantsin da Allah ya fara ajiye ta da ya ce wato wa'atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kuluha israfan wa bidaran kaza kaza. To za ka ga a suratul nisa'i Allah ya ta kiran mata da marayu saboda raunin da suke da shi ta wani ɓangare, in ba wanda zai tsaya masu suna daidai da ba da marayu ne. Shi yasa Allah ya ta kiran su da ainihin wato ya ta marayu. Kaga ba ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adana alla ta'ulu. To saboda raunin da suke da su Allah ya ta kiran su da ce musu mata ne. To don haka ba yadda za a yi al'ummar da ta kasa tashi ta karɓo haƙƙi daga mai ƙarfi ta maiwa mai rauni. Annabi ya ce kaifa yuqaddisu Allahu ummatan, ta yaya Allah zai tsarkake al'ummar da ba za ta iya tashi ta karɓo haƙƙi daga mai rauni ba, mai ƙarfi ta dawo da mai rauni? Da haka ni abin da zan rufe da shi abubuwa ne guda biyu.
Matan da Allah ya aziya su da mazajen da suke iya riƙe su, su duba girman Allah, su cire son zuciya, su yi wa mazajen abin da ya kamata don su zauna lafiya. Ni'ima wani lokaci in Allah ya yi maka ita baka san kimarta ba, ka bari ta zare, to ba ko da yaushe ake rasa abu ba kuma a sake kwabarin ɗin abin da aka rasa. Da haka duk wacce ta san tana da miji ya tsare mata mafi ƙarancin abin da za ta ci, sannan yana ƙoƙarin yi mata mu'amala mai kyau, ya girmama ta, ya girmama duk wanda yake da alaƙa da ita, to ta yi ƙoƙari ta duba duk abin da mijin yake so ta yi, ma dama abin ba saɓan Allah ba ne, ta yi haƙuri ta ginu a kan shi, ta rayu a kan shi, shine zaman lafiyanta. Wannan shine kiran da za mu dan irin wannan ɓangaren. Muna da misalai da yawa. Akwai wanda zaka ga mazan suna iya ƙoƙarin su wajen tsare mutuncin su, abin da gidajen kawai yake buƙata ya zauna lafiya, don wani mijin yana da mata biyu, wani uku, wani huɗu, amma ka ga gidan son zuciyar kowace a ciki ya hana su su zauna lafiya. Sai ran da Allah ya jarrabe su mijin ya mutu kuwa ka saki wata, to daga nan za ta gane cewa tana cikin ni'imar da ta ja kanta matsalar da babu kuma lokacin da za ta iya samun gurbin da za ta cike wannan ni'imar. To galibi za ka ga cewa ɗan adam kafin yi nadama sai ya fara hasara tukunna, sannan nadama take biyo ba. Shi yasa ka ga maganan Habila da Kabila, Allah magana ta farko ya ce fa asbaha min al-khasirin, ta biyu ya ce fa asbaha min an-nadimi. To mafi yawanci sai hasara ta fara biyo baya sannan nadama take biyo baya. To yana da kyau mutum ya tsare kansa daga wannan. Na biyu kuma, mazaje wanda duk yake aure da yar wani a yanzu ya duba fa cewa nan gaba wallahi yarsa za a aura. To kamata dinu tudan, yadda kai haka za a yi maka. In yar wani ta zo ƙarƙashinka a matsayin amana, ka yi ƙoƙari gurin riƙe ta, Allah ya kawo wanda zai riƙe yarka. In ka tozarta yar wani yayin da take hannunka, to dole kuma Allah ya bar kai ma yarka ta tozarta. To wannan abin shine abin da ya kamata mu duba girman Allah mu cire shi. Da haka za mu tsaya nan sai gobe idan Allah ya kai mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.